الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Bayan ka yan uwa musulmi bayin Allah, uhayyikum bi tahiyyati al-islamiyyati al-mubarakati al-atira, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yammaci na ranar Litinin a wannan majalisi mai albarka, majalisar tauhid wal aqida ma al-kitabi was sunna, domin ci gaba da karatu a littafi da muka fara mai taken khalqu af'alil ibad war radd ala al-jahmiyyah wa ashabi ta'til, wallafan babban malami a Sheikhul Allama al-Muhafiz, wato Imam al-Bukhari rahimahullah. Imam al-Bukhari, Allah madaukakin sarki ya masa rahama. Wannan shine darasi na uku ne ko na huɗu? Wannan shine darasi na uku insha Allah. Har yanzu muna bayani ne da kuma wato taliki wanda shi wato ainihin mawallafin wanda ya takiki wa littafin ya kawo, Fahad bin Sulaiman kenan. So satin da ya gabata mun tsaya ne a shafi na 33, za mu tashi rihlatuhu al-ilmiya. To amma abin da ya faɗa akan rihlatu al-ilmiya ɗin nan za mu same shi a mihnatuhu. Shi yasa tsalle za mu yi, za mu tafi kan kawai al-faslu as-sani min wato ainihin manhajul Bukhari fi taqrir al-aqidati min khilal kutubihi. Zamu tsallake rihlatuhu al-ilmiya. Duk kusan abin da za mu karanta rihlatu al-ilmiya kusan ya zo a mihnatuhu can gaba, za mu tarar da shi. To shi yasa lada iya mu sake maimai. Kuma ya ebi abin na wato ainihin faifofin suna da yawa na maganganun da ya dan Sheikh Fahad Suleiman akwai bayani dama. Da ɗaya ne daga cikin ɗalibai ne waɗanda suka tasirantu da Sheikh Usaimin, in suka ɗauki bayani sai sun dire. Haka ne. To saboda haka dole za mu takaita saboda sha'anin rayuwar tamu da yanayin lokaci a yau. Allah ya sa mu dace. Saboda haka za mu tafi kai tsaye zuwa shafi na 47, inda malam ya ce al-faslu sani. Kun ga wajen? Manhajul Bukhari fi taqrir al-aqidati min khilal kutubihi. Manhajin da Imam al-Bukhari ya bi, tafarkin da Imam al-Bukhari ya bi fi taqrir al-aqidati, wajen tabbatar da aqida, min khilal kutubi, a cikin littattafansa. Imam al-Bukhari malamin aqida ne na gaske, ba wai malamin hadisi ba ne kawai. Shi yasa yanzu abun bakin ciki ne kaga malamin hadisi amma lankwalanko, kaga malamin hadisi amma bage-bage, malamin hadisi laushi-laushi. A da sakel malaman hadisi malaman aqida ne tama yawa. Shi yasa duk wanda ya je ya shawo ilimi a Jami'atul Islamiyya ta Madina a lokacin su Sheikh Jafar, lokacin da suka yi karatu set ɗin su ɗin nan, su Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, su wato ainihin Dr. Idris Abdulaziz da sauransu, duk wanda ya je ya shawo ilimin na gaskiya kuma da takawa da tsoron Allah da gudun duniya a zuciyarsa, to zaka samu mabaddalu tabdila ne, bai canja ba. Saboda inda zaka kira shi da suna Imamu Ahlus Sunna ba zaka ji kunya ba. Amma duk wanda ya zo duniya ta canja shi, kwaɗayin abun duniya ya sauya shi, to wala duk ran da ka kira shi da Imamu Ahlus Sunna, wallahi sai ya baka kunya wata rana.
Ba ku gane ba ne ba? Yawa. Amma idan ka shawo daga mabubbugan, abun kunya, abun takaici, abun haushi shine ka samu ɗalibin Jami'atul Islamiyya da ya je ya shawo aqida daga Madina, tun fa Madina tana Madinanta na asali, a lokacin da babu ikhwaniyanci a cikinta, lokacin da babu madakhilanci a cikinta, babu wani maganar tasahuli a ciki, kuma ka dawo kuɗi ya zo ya canja ka, wallahi an yi asara, an yi asara. Saboda haka shi yasa malaman hadisi, malam, ba sauƙi. Malaman hadisi akan aqida ba sauƙi. Allah ya sa mu dace. To bari mu ji tafarkin da Imam Bukhari yake bi wajen raddi. Wallahi ko wani maganar da aka gaya masa, bari muka zo kai za ku gani yadda ka san a wannan lokacin abin da ake faɗa malaman sunna. Za mu zo mu karanta, za ku ji. Saboda shi ma yana yawan raddi, in ya ga abu sai ya yi raddi. To za ka ji me aka gaya masa, sai ka kamanta da abin da ake gaya mana yanzu. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce manhajul Bukhari fi taqrir al-aqidati min khilal kutubihi. Manhaji, tafarkin da Imam al-Bukhari yake bi wajen tabbatar da aqida a cikin littattafansa. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah, Imam al-Bukhari Allah ya masa rahama, salaka sabila as-salafi salih, ya bi hanya da tafarkin magabatan mu na ƙwarai. Saboda haka duk wani addini da zaka yi shi a yau, idan fa baka ɗauki irin addinin su Imam Malik ba, irin na su Imam Shafi'i ba, irin su Fudail bin Iyad ba, irin su Imam Rahawaihi ba, irin su Imam al-Barbahari ba, Allah da gargara da gyara a cikin lamarinka. Yawa, da gyara a cikin lamarinka. Saboda duk abin da zaka hanga a yau ba za ka hangi abin da yafi nasu ba. Saboda su suna jin kamshin lokacin sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda duk abin da zaka gani akan cewa zai iya zama daidai a fahimtarka, idan ba titin wayancan ka hau ba, ba zai saukar da kai lafiya ba. An gane wannan? Yawa. Saboda haka ya ce wahdha hadwahum, ya ce wa hadha hadwahum, sannan ya bi hanyar su fi masailil i'tiqadi, wajen warware mas'aloli na aqida, wa ghairi hada wasunsu. Wa zalika bittiba'i ma fi kitabillahi, hakan na faruwa ne wajen bin abin da ke cikin littafin Allah, wa ma jaa fi sunnati rasulihi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam as-sabita as-sahiha, da abin da ya zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbatacce kuma ingantacce. Da abin da ya zo daga wajen manzon Allah tabbatacce ingantacce, to kai imani da shi, kar ka riƙe da shakka. Wa bil iktida'i bi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da yin koyi da sahabban Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wattabi'ina lahum bi ihsanin, da wanda suka biyo su da ya kamata. Lam yakhruj al-Bukhari rahimahullah, wallahi Imam al-Bukhari bai fita akan tsarin wayannan ba, Allah ya masa rahama. Duk tafarkin da su Imam Malik suka bi, wallahi irin sa ya hau. Yawa, sai yasa mu duk abin, duk zagin da zaka yi muna kallo a banza kawai kake yi. Duk abin da kake faɗa a banza kawai kake yi. Da ma da ka gaji kai shiru, mu ba mu san ranar bari ba. Ba fa za mu bari ba fa. Yawa, insha Allahu ta'ala ba za mu bari ba. Yawa, mun hau kenan in Allah ya yarda. Yawa, yadda malamin mu ya zamo ciwon ido aka yi ta haƙuri har Allah ya kawo ƙarshen sa, kuma Allah ya sa ya yi ƙarshe mai kyau da ikon Allah. To mu ma haka zaka gani nan gani nan bari in Allah ya yarda. Yawa, sai dai kai ta maganganunka. Yawa, an hawan jinin ka ma ya kama, ba hawan jini ba, har hawan diwa wallahi an ka bi ta namu sai ka samu. Yawa, shine. Amma ba mu fara dan mu bari ba. Ah, ba su za su yi su bari suwa. Ah, lallai ya ka shuka dusa. Ai mu ba mu fara dan mu bari ba, ko da wasa shine. To wannan manhajin ita ce manhajin da ake tafiya a kanta. Saboda haka ya ce an hazal manhaj fi kulli kutubihi, a duk littattafansa sai ka samu yana ishara maganan aqida wa mu'allafati da kuma littatta da kuma wato ainihin ta'alifat da ya fi kulli hayati a dukkanin rayuwarsa. Imma wallahi magabata na ƙwarai waɗannan ba sa wasa akan maganan aqida, ba sa sassauci akan sa. Saboda shi yasa kaga yanzu al'umma ta lalace ne saboda mene? Rashin samun aqida sahiha a cikin ta. Shine malai ya ce wa bi adna nazaratin ila kitabi al-jami' as-sahih sahih al-Bukhari, ya ce mafi kusa na dubi da zaka yi shine ɗauki sahih al-Bukhari ka sha kallo. Tajid haza wadihan, da ka samu wannan a fili, fi abwabihi wa fi kalamihi, a cikin babubukan da ya cikin maganganunsa. Wa inna fi kitabil i'tisami bil kitabi was sunna, a cikin littattafan da ya buga zaka samu akwai Ishara na kai riko da Qur'ani da hadisi. Min sahihil Bukhari, a cikin Bukhari da ka samu wannan. Ash-shay'ul kasir alladhi yubayyinu fihi manhaj as-salaf wa tariqatihim. Kuma a cikin littafin zaka ga inda yake bayani akan tafarkin magabata da hanyar su. Yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim yana faɗa cewa li hadha kana a'imma as-salaf wa atba'ihim yadhkuruna al-ayat fi hadha al-bab. Saboda haka magabata na ƙwarai sun kasance suna faɗa da waɗanda suka biyo bayan su, suna faɗa a cikin babubuka da yawa na littafin hadisi, zaka ga sun kawo aya, sun kawo hadisi, suna magana akan siffan Allah madaukakin sarki. A babin mene? Sifatullah aw ay al-asma was sifat, a babin sunayen Allah da sifofin Allah. Summa yatbi'unaha bil ahadith al muwafaqa, wato ainihin al muwafiqa laha kama fa'ala al Bukhari, sai su kawo da hadisi wanda ya dace da wannan, kamar yadda Imam al-Bukhari yake fada, kamar yadda Imam al-Bukhari yakan yi haka. Wa min wato wa man qablahu, da wanda suka biyo bayan sa, wa man ba'dahu, da wanda suka biyo bayan sa, min al-musannifin min fi sunna, cikin waɗanda suka yi ta'alifat, littattafai suka bubbuga akan hadisi da kuma littafin aqida. Saboda da littattafai ba sunan su littattafan aqida ake cewa ba, sai dai kaji an ce as-sunna. Daga shekara 1000 yayi saman ka ɗauki littafin aqida, sai dai kaga sunna sunna. Nan ne aka samu mene? As-sunna na Barbahari, as-sunna nawa ne na Bagawi, usulus sunna nawa na Ahmad bin Hanbal, as-sunna nawa na Imam al-Muzni. Haka haka zaka gani, itiqadu Ahlus sunna kaza, haka zaka ga. To daga baya ne aka zo aka fara samun mene? Imam al-Asfahani daga baya baya ya fara ya kaji kitabut tauhid. To shine aka fara samun kitabut tauhid a babin mene? A babin tauhidi da aqida. Amma littattafan da an ka ɗauka duka ga as-sunna ne, suna nufin cewa al-aqida da sauransu. Ina fata an gane. To wannan kenan. Yace saboda haka walil Bukhari manhaj fil istidlal fi ghayati ad-diqqa. Saboda Imam al-Bukhari akwai hanya da yake bi wajen tantance abubuwa. Wadhalika annahu yuradu an-nusus min al-Qur'ani was sunna wa kalami salaf. Zai rawaito maka nassi daga Qur'ani da hadisi da kuma maganan wa da maganan magabata. Summa yastakhlisu minha madhhabuhu fima yadhhabu ilayhi min aqaidin wa ara. Sai yayi bayani akan matafiyarsa da aqidarsa da kuma ga mafi fahimtarsa akan abu. Wa ma hadha al-manhaj illa manhaj istiqra'i shadidu tatabu lin nusus wa fasiha. Yace wannan manhajin, wannan tafarkin da yake bi din, yana gwada manhaji ne wanda ya kamata a bi a karanta, wanda yake gwada shadidu tatabu'i, tsananin bi da bibiyan abubuwa bi duka lin nusus akan nasosin da ake rubutawa, wa fasiha da kuma duba wato ingancin su, wal istintaji minha bi kulli hazarin, da kuma cire sakamakon su bisa lura, wa diqqatin, da kuma wato ainihin sanin ya kamata, wa ihtiyatin, da kuma wani abin da zai iya bijirowa shi ma sai an duba shi. Yace walam nara li ahadin min al muallifin. Malai ya ce ba mu ga ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ta'alifat a ɓangaren wato ainihin littafin hadisi wanda yayi ta'alifi na hadisi hazihi diqqa al manhajiyya, wanda ya bi irin wannan tafarkin da littafi irin na aqida irin na Imam al-Bukhari ba, allati sara alaiha al-Bukhari, wanda Imam al-Bukhari ya tafi akai fi hadha al-kitab al-jalil, a cikin wannan littafi mai suna Khalqu Af'al al-Ibad war Radd ala al-Jahmiyya. Sai malam ya ce inna hadha al-manhaj sara alaihi Ahlus sunna qatibatan, wannan hanya ita ce hanyar da Ahlus sunna suka zo suka bi gaba ɗaya. Walakin al-Bukhari mutafawwiqun fi hadha, sai dai Imam al-Bukhari duk ya samu ɗaukaka akan su saboda shi ya fara. Falam yakul lahu nazirun, bai kasance yana da wani wanda bai kasance yana da wanda ya gani a wajensa ya ga samfuri a wajensa ba. Wala shabihun, kuma babu wanda bai ɗauki tafarkin yayi kamanceceniya da wani ba akan haka, shi ya fara. Wa bin nazri fi kalam al-Bukhari, malai ya ce idan kai dubi akan maganganu na Imam al-Bukhari rahimahullah, yazharu ta'zimuhu li ahli al-ilmi, zaka gani cewa ya bayyana a fili daukakan sa akan sauran malamai ma'abuta ilimi, min ahli sunnati wal jama'a, daga cikin ahli sunna wal jama'a, alladhina humus salafus salih, wa'inda su ne magabatan mu na ƙwarai. Fatajiduhu yadhkur aqawil as-sahaba wa a'immati at-tabi'in wa man ba'dihim wa min ba'dihim min al-a'immati musta'nisan biha wa muhtajjan. Yace da ka samu, fatajiduhu, da ka samu Imam al-Bukhari yana ambata maganganun sahabbai, maganganun tabi'ai, wa man ba'dahum, da wanda suka biyo bayan su, wal a'imma, da kuma min al-a'imma, cikin jagorori, musta'nisan biha, yana mai nutsuwa da haka, wa muhtajjan, kuma na kafa dalili da shi. To amma banda malaman yau, yau da a zo ka ce Fudail bin Iyad ga abin da ya faɗa, sai wani ya ce maka a ai fahimtar sa ce, bai yadda a ɗauki fahimtar Imamul Barbahari ba akan nisantan yan bid'a, bai yadda ba.
Bai yadda a ɗauki fahimtan Imamu Fudail bin Iyad ba akan mene? Akan nisantan yan biɗa ba. Bai yadda ba. Sai ce a'a, ai wannan fahimtar su ce, babu nassi akai. Babu nassi akai. Amma inda ba shi da nassin da ya halatta masa ya je ya ɗauki hoto, amma na ɗauka. Me dalili? Saboda kawai ya samu ɗan wani abu da aka makale da shi, wai photographer. Wai photographer suka je suna ta ƙarya wa Usaimin. Usaimin yayi magana sa daga baya taraji ya kai. Yawa. To sai a zo a ce a photographer ne, photographer ake nufi. Ka ki yadda da maganar Fudail bin Iyad akan kauracewa yan biɗa. Ba sai ka ce babu nassi. Ga kuma mas'ala mai nassi nan na haramci, ita kuma ka ki ka bari. Jagwab kenan. Shine. Yawa. To magabatanmu na ƙwarai in suka karanta maganganun magabatansu, Imam Bukhari ya karanta maganan Imamu, wato ainihin Imamu Malik, samun nutsuwa yake da shi. In ya karanta maganar Sa'id ibn Musayyib, samun nutsuwa yake da shi. Ba za ka zamo Ahlus sunna cikakke ba sai ya zama na magabatan ka na ƙwarai in ka karanta abin da suka rubuta ba bisa son zuciya ba, sai ka yi imani da shi. Sai ka yi imani da shi. Kuma a faɗa mana magabaci mutum ɗaya tak, mun kalubalanci duk malaman ƙasar nan, wayannan malaman maja, tun daga kan Imamu ahli maja din zuwa magoya bayansa gaba ɗaya, dukkaninsu a gaya mana magabaci mutum ɗaya tak da ya ɗauki kafansa ya je shi ya yi ta'aziyya a gidan malami ɗan biɗa mai yaɗa biɗa, wanda ya yaɗa biɗa cikin al'umma. A faɗi mutum ɗaya tak a cikinsu. Ba fa ta'aziyya ma muridi muke magana ba, a'a, malami ɗan biɗa. Suna maganar Ibn Makhluf ne. Ibn Makhluf, ai mun tura ƙalubale. Ibn Makhluf, Ibn Taymiyya ya riƙe hannun Ibn Kasir ya ce zo mu je gidansa, Allah ya masa rasuwa, mu yi ta'aziyya wa iyalansa. Ha? Ibn Makhluf ba malami ba ne, alƙali ne wanda ya daura Ibn Taymiyya. Sai na ce a kawo mun littafi ɗaya tak da Ibn Makhluf ya buga. A kawo. Kuma kun yi tsit, babu. Yawa. Kawo littafi ɗaya tak da Ibn Makhluf ya buga yake bawa biɗa kariya a cikinta. Ka kawo maganganun Ibn Makhluf wanda yayi wajen ƙarfafa biɗa shafi 2, ka kawo. Ba za ka samu ba duniyar ilimi. Rigimar sa shi da waye? Shi da Ibn Taymiyya. Gwamnatin yan biɗa ta ba da dama a matsayin sa na alƙali, shi ma dan biɗa ne. Lokacin duk yan biɗa suna faɗa da wani? Da Ibn Taymiyya. Shine alƙalin da ya daura wani? Ibn Taymiyya. Bayan an saki Ibn Taymiyya ya taso, bayan lokacin da Ibn Taymiyya ya samu labarin Allah ya masa rasuwa, shine ya riƙe hannun Ibn Kasir ya ce mu je mu mustaziya a gidansu. Amma ba malami ba ne mai da'awa ba. A faɗi mutum nawa ya saka a cikin ɗariƙa, ba sufe ne. A faɗa mutum nawa ya sufantar da su. To wanda ka je gidansa fa, kuma alhamdulillah Allah ya ƙara yawa. Suka je, ka san wato malam Allah alhakimu ne malam. Zabiya uwar gidan tsoho. Eh, Zabiya uwar gidan tsoho. Ka san fa ta ai ta gama yanke duk wani hukunci kuma ta rushe shi. Yawa. Allah ya saka da alheri Zabiya. Ai to ai duk wani rigima malam ta rufe shi. Zabiya uwar gidan tsoho ai ta rufe magana. Yawa. Eh. Alhamdulillah. Yawa. Wa shahida shahidun min ahliha. Yawa. Mu ba abin da za mu ce sai Allah ya saka da alheri. To ai an hutatar da mu ne. Ai kaman Alhaji Anisi ne. Ai shi Alhaji Anisi duk wani kes ya rufe ta. Yawa, case close. To irin haka shine abin da yasa nake ce Allah ya ƙara malaman da suka ɗauki kafansu, ulama'u appointment da suka ɗauki kafansu suka je su sun je gidan ta'aziyya. Me dan me abin nan, me kalifan tsoho ya gaya musu? Eh?
Tsakaninmu har abada.
Cewa yayi wahabiya, cewa yayi su Muhammadawa, ka san da yake jahili ne, bai san ma me ma'anar Muhammadawa ba. Yawa, ka san ma'anar Muhammadawa kuwa? Wai kalmar Muhammadanism ka san su waye suka sa wa musulmai? Kuma ka san ma'anansa? Ka koma ka je ka karanta al-istishraq, ka nemi littafin al-mustashriqun, ka nemi littafin al-istishraq wal mustashriqun kai kallo. Ka ɗauki ma'anan menene ma'anan Muhammadanism, Muhammadawa. Menene wannan ma'anan?
Ka san dalilin da yasa suke kiran musulmai da wannan sunan da kuke talakaba wa kanku, da yake ku jahilai ne? Jahilun murakkabun masji alladhi la yadri wa la yadri annahu la yadri fa huwa himarun. Shine yawa an zo an daura shi, an ɗauki abin nan an daura ka, shikenan. Jahilun ala ra'sihi muammama ya sabuhul jahilu malam ya alama. Jahili an masa rawani, ya zo ya saka jahilai a gabansa. Kana ta ku Muhammadawa ne, ka san ma'anar Muhammadawa? Ka san su waye suka fara kiran wato musulmai da suna Muhammadawa? Tun da kake ka taba jin manzo Allah ya taba kiran wani musulmi da suna Muhammadawa? Ka taba jin sahabin annabi ya taba kiran kansa da suna Muhammadawa? To kun ɗauki jahili kun daura, shine dole a yi ta jakanci malam. To ka san ma'anar Muhammadawa? Wannan sunan na Muhammada da kuke ta daura wa kanku mummunar ma'ana ne wa addinin musulunci in ba ku sani ba. Kuma waɗanda suka fara kirkiran wannan sunan suka jingina ƴan orientalist ne, suka jingina wa musulmai. Ka san dalilin su? Suna inkari akan addinin Annabi Muhammad ba addinin da Allah ya saukar daga sama ba ne. Addini ne da Annabi Muhammad wai subhanallah shi ya zauna ya tsara abinsa, ya zo ya samu magoya baya ya daura su akai, sai suke cewa Muhammadanism, Muhammadiyun, ko su ne wane? Su ne wato ainihin Muhammadawa. Su kanmu suke yi da abin. Annabi Muhammad ya taba kiran addininsa da suna addinin Muhammadiyya? Shi ne sai Laraba suke cewa addinul Muhammadiyya. Abun nufi addinin da ba addinin Allah ba ne, addinin waye? Addinin wai da annabi ya zo da shi ba daga wajen Allah ba. Suna nufin shi ya tsara abinsa ya ci gaba da gudanar da al'amura. Shine ku kuma jahilai ƴan ɗariƙa, ba arabi ba boko na ɗan daudu. Shine ku kuma kun ɗauka kun rataya kun yafa. Wannan mummunan ma'ana ce. Abinda Allah ya gaya mana, inna dina inda Allahi al-islam. Me Allah ya ce mana? Huwa sammakumul fala tamutunna illa wa antum wa wasa biha Ibrahimu bani wa Yaquba ya bani inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum. Sunan mu kenan musulmai. Ba mu da wani suna sama da wannan sunan mu musulmai ne. Sunan mu musulmai. Yawa. Saboda haka wannan kalma da kuke ta yawo da ita, maganar Muhammadawa, wallahi tallahi ku koma ku je ku yi karatu ku san ma'anarsa. Asali ba suna ne wanda musulmai suka lankaya wa kansu shi ba. Annabi bai taba kiran mu da suna Muhammadawa ba. Sahabin annabi bai taba kiran mu da suna Muhammadawa ba. Duk cikin sahabban annabi babu ko mutum ɗaya. Yahudawa su suka kira wannan suna da suna dinul Muhammadiyya, Muhammadanism, Muhammadawa. Ko kuma jahilai kuka ɗauka kuke lankaya wa kanku. To ma'anarsa shine cewa addinin da kuke addinin wani mutum ne wanda ya tsara, ba addinin da Allah ya saukar daga sama ba. Mu kuma mun san addinin da muke addini ne wanda yake munazzalu min Allah. Allah ya ce wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Kaje ka nemi littafin al-istishraq, kaje kai karatu tukunna, ka san sharri da mental conquest irin na yan orientalist. Yawa, to amma matsalan ku shine jahilci. Yawa, saboda haka wannan kalmar Muhammadawan ku cire shi, ba kalma ne mai ma'ana mai kyau ba. Sunan mu musulmai, sunan mu Ahlus sunna, shikenan. Yawa, ku kuma yan bid'a sunan ku musulmai amma yan bid'a, shine sunan ku kenan. Yawa, to saboda haka to abin da yasa nace madalla madalla Allah ya ƙara, sai ya ce su Muhammadawa masoya annabi dama an riga an san su da san annabi, ba su tsoron kowa kuma ba wanda ya isa ya hana su mene isar da saƙon su. Sai ya ce wahabiyawa makiya waiwa ne makiya manzon Allah. To alhamdulillah mu ba wahabiyawa ba ne, Allah ya tsine wa wahabiyawa. Mu ba wahabiyawa ba ne ba, mu Ahlus sunna sunan mu musulmai Ahlus sunna. Yawa, shi yasa kaga ba ma izala. Yawa, ba ma izala 1, ba ma izala 2. Sunan mu musulmai Ahlus sunna, kuma mu ba wahabiyawa ba ne. Yawa, mu ba wahabiyawa ba ne. Bari Allah ya kai mu sati na gaba, ranan Asabar, za mu yi magana akan ku ji tarihin wai wani Abdul Wahhab suke nufi suke jingina mu zuwa gare shi. Nan ma wata munafurci ce a ƙasa. Ka san mutane sun zata wai suna nufin Muhammad bin Abdul Wahhab ne, sai su ce mana Wahabiyawa. A'a, su Ahlus sunna haka suke zata, amma sufaye ba haka suke nufi ba. Akwai wani mulhidi sunansa Abdul Wahhab, shi suke jingina mu gare shi.
Allah kai mu ranan abin na ranan Asabar karatun aqida. Bari zan gaya muku abin nan din Abdul Wahhab din guda biyu ku ji. Mu ba Abdul Wahhab ba ne, mu ba Wahabiyawa ba ne ba. Idan kuma Abdul Wahhab kuke nufi, ai Muhammad bin Abdul Wahhab sunansa ba Abdul Wahhab ba, sunansa Muhammad. Kun ga suwa ya fi cancanta inda ya halatta a ce Muhammadawa, suwa da ce musu Muhammadawa? Su Tijjanawa ne, in yasawa yawa, Kadirawa, Yadukawa, Antinawa, shi su ne. Yawa, to shi ne. So saboda haka ya kamata ku sani, sai ya ce su Wahabiyawa kuma makiya annabi. To sai na ga wasu ‘'yan izala sun guntsa, Allah ya ƙara. Wala gobe ma ka ƙara khalifa, ka sake, yawa, ka sake gaya musu. Ai mu wallahi mun yi murna, Allah ya ƙara. Yawa, Allah ya ƙara. Yawa, shi ya yadda da alwala'u wal bara'u, amma su ba su yadda da shi ba. Kuma wallahi kaga wannan abin da ya faɗa din, wallahi aqidan su kenan. Duk wanda kaga bayi da wannan shi ma munafiki ne a cikin su. To tunda mun zo gaba, bari mu yi bayani. Wannan littafin kaga al-Ifada al-Ahmadiyya bi Muridi Sa'ad al-Abadiyya na babban shehun su, Shehu dan 419, Shehu Tijjani, wannan littafin sa ne. Ka sa cikin wannan littafin ne ya ce wai annabi ya ce, Jawahirul Ma'ani ya ce kitabi haza wa ana allaftuhu. Wai annabi ne ya rubuta Jawahirul Ma'ani ya buga shi. Bari ku ji abin da ke tabbatacce a cikin aqidar su ta alwala wal bara. A cikin wannan littafin Al-Ifada al-Ahmadiyya li Murid Sa'ad al-Abadiyya, a shafi na 50 daidai, yana faɗa ya ce aqulu lahum kama qila fi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Shehu Tijani ne yake faɗa, ya ce zan faɗa wa mutane kamar yadda Ali ibn Abi Talib ya faɗa wa gama garin mutane. Me zan faɗa? Huwa qasimun nar. Ali ibn Abi Talib ya ce su ne suke raba wuta. Man ahabbana, suka ce, ya ce wai duk wanda ya so mu, lahu udkhulul janna, za a ce masa ka shiga aljanna. Yana faɗa ne, yana cewa wai Ali ibn Abi Talib ya faɗi wannan. Wa man abghadana, ya ce wai Ali ibn Abi Talib ya ce duk wanda ya fushi da mu ko yake kyamar mu, wa mata ala zalika, ya mutu akan haka, yuqalu lahu udkhulun nar, za a ce masa tafi wuta. Kaji wannan? Sai ya ce sababuhu, sababin da yasa Shehu Tijjani ya faɗi wannan maganar shine qala tahaddusan bi ni'matillah, ya faɗa ne wai domin ya gode wa ni'imar Allah. Walima sami'a minhu man ahabbahu la yamutu illa waliyan. Da abin da ya faɗa akan cewa duk wanda yake son sa kuma ya taimaka wa iyalansa, to ba zai mutu ba face sai yana waliyi. Yace wa man abgadahu, duk wanda ya kyamace shi, walam yatub, kuma bai tuba ba, la yamutu illa kafiran, wai ba za ka mutu ba sai dai kana kafiri. Wallahi ka sani duk wanda baya a ɗariƙan Tijjaniya kuma yake faɗa da ɗariƙan Tijjaniya, yake bayyana shirkan su da kafircin da ke cikin ta, wallahi a kafiri suke kallon ka. Wannan shine aqidar su. Ka ji me ya faɗa? Yace wa man abghadahu lam yatub wa lam yatub la yamutu illa kafiran. Duk wanda ya kyamaci Shehu Tijjani kuma bai tuba, wai ba zai mutu ba ce sai yana kafiri ba. Shine nace to mun tsane ka Shehu, Allah ya la'ane ka. Yawa, mun tsane ka, mun tsane ka, mun tsani dariƙar ka, ba mu san ka, ba mu san dariƙar ka. To sai kuma yaya? Yawa, shine. To wannan ita ce aqidar su. Saboda haka abin da khalifa mai jan kyalle yayi daidai. Gobe ma in suka sake dawowa khalifa a gwada musu mene su munkirai ne, tunda su ba za su iya riƙa aqidar su ba. To wallahi khalifa abin da kai kai daidai. Yawa, kai daidai, kai daidai. Yawa, kai daidai. Suna nan suna ta abin nan riɓi-riɓi da uban babban riga, buzum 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 buzum, wai an je ta'aziyya. Allah ya sawake, Allah wadaran naka ya lalace. To saboda haka su suna nan da aqidar su, suna nan da aqidar su, suna nan da aqidar su. Allah ya kyauta. Wannan kenan. Saboda haka ka gani abin da yake nan a cikin littafin su, kaga babu yanda da kai ka zo ka mene ka warware shi, su ba za su yadda ba. Wannan maganar Shehu Tijjani ne ya faɗa, kuma Shehu Tijjani in ya faɗi magana sukan ɗaukaka maganan fiye da maganan Annabi. Wannan shine. Allah ya samu wange lafiya. Saboda haka ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, mu fahimci addini yadda ya dace, mu kuma ɗaura addini a babin da ya kamata. An gane wannan?
Maganganu da malamai suke yi akan maganan cewa alwala'u wal bara da kuma hijranu ahlil bid'i da adamu ta'ziya, duk ana yin su, wa'annan akan gabatar da su ga wanda yake ba musulmi ba ma, amma ya danganta wanda da yi masa abu. Misali, makwabcin ka dan bid'a ya rasu, baya koyar da bid'a, baya yada ta, bai saka kowa a ciki ba, baya intishari, kuma kai ma ba koyarwa kake yi ba. Yawa, dan ka masa taziya ba wani abu ba ne ba. Yawa, amma muna magana ne akan wani asalin ra'asul amri mai jefa mutane, ya batar da mutane bila adadin. Me dai kai ka wajensa? Hanyar jirgi da mai yake da na mota. Yawa, dan na ga sun ɗauko kit'a na maganganu da Dr. Tauhidi yayi lokacin na rayu, lokacin huduban da yayi, lokacin da ake magana kan ya kai ziyara wa Asia ɗin nan. Shi suke ta yawo suna yadawa akan cewa ai malam ya ce ya je kuma zai kara zuwa. Eh, ai ko ni yanzu bari ka ji, yanzu haka inda ɗan Shi'a zai yi gayyata ya ce ga wata taro nan na addini, ba a wajen ibadarsa ba, sai aka haɗu a stadium ko a wani waje, wallahi zan ji. Amma in na je fa aiki zan bari. Shine kuma dakta tun da yayi ba shiru yayi ba, inkari yayi a wajen. Kuma mun karanta maganar Sheikh Ali bin Baz, me ya ce a nan wajen? Yace kai inkarul munkar. Saboda in ka je kai inkarul munkar shikenan. To tambayar da muke shine, dan Allah a kawo mana jiya da kuka zo inkari me kuka yi a wajen? Sai dai inkari da aka muku. Kaga kun ga ku rusa rusa sunna kuka zo yi ku. Yawa, wallahi inda a ce da kuka zo ku kun zo kuka yi ta'aziyan, sai kuka yi nasiha a wajen abubuwan da aka yi, kuka ce bai kamata, ga nasiha, mu a matsayin mu na Ahlus sunna mun zo muku kaza, amma kun yi kuskure kaza, ku kiyayi gaba. Dan me yasa kuka bar gawan nan ta kwana kaza ba a rufe ta ba? Kaga sako na farko. Sako na biyu, yawa, yaya aka yi bison ba a yi shi da wuri ba? Yawa, sako na uku, ku daga gawan nan a cikin masallaci, saboda ba a ajiye gawa a masallaci. Duk muridin da yayi sallah yanzu bai da sallah a ciki. Wallahi sako ya isa. To ka gani, za a sake gayyatan ka, ko in ka zo za a buɗe maka gate ka shiga. To wannan ita ce abin da ya faru na zuwan wane, zuwan dakta wajen mutanen nan ɗan Shi'a. Tun da suka gayyace shi, tun a wajen aka fara ma hayaniya tukunna. Kuma da ya bar wajen sun sake gayyatan sa, hauka suke yi, sai da ya tsamo wasu ma. To ku faɗa a jiya waye ya bari saboda zuwan ku? Mawa kuka sa shubuha? Ba mu ji an samu koma mutum da ya shubuha ba, bal ma sai zagi da kuka jawo mana kawai da kaskanci, kuma aka bi ku da mummunan magana, kuma kuka jawo mana kaskanci, dan har a kullum ku kuke jawo mana zagi. Yawa, wannan shine maganar da muke faɗa. Saboda haka ya ƴan uwa, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Su kuma ƴan social media, yawa, ƴan social media kuma ku ji tsoron Allah. Kuna da matsala ƴan social media a wasu lokuta. Zaka ga idan ana al'amura, akwai al'amura da yawa da suke faruwa na alkhairi ko na karatu, zaka ga ƴan social media in suka tashi yanke yanken su ba sa yankewa. Yanzu ka ga karatun da muke yau, kwanan mu nawa da darasi na uku ne muke yi, amma a cikin karatun nan abin da zai amfani mutane wanda za a ɗauka a yaɗa musu, sai kaga wajen karatu ba a ɗauka, ba a yankewa. Iya raddi kawai shine abin yankewan ku ko kuma ƴan social media, ko kuma taku matsalan kenan ku. Ku iya raddi kuka sani, ku yanke ku haddasa fitina, iyakanta kenan ku. Ta kai ma matakin asalin Ahlus sunna karantarwa shine aikin mu, raddin nan fa biyo baya yake yi. Raddin nan baya fi minti 5, minti 7, za mu yi karatun awa 1.5, amma raddin nan a cikin sa baya fi minti 5 ko minti 7, mun ci gaba da karatun mu. Amma abin da aka faɗa na ilimi ka rasa wanda zai yanke ya ƙari mutane da shi. Shi yasa kuke jawo mana zagi. Kullum sai a ce ba mu da aiki sai raddi. Saboda mene? Me kuke yada wa mutane? Ba ku yada musu karatu. Sai me? Raddi. Ku ji tsoron Allah. Yawa, ya kamata ku ji tsoron Allah. Saboda haka in an yanke raddi, a yanke me? A yanke karatu. A yanke wajen da jama'a da su karu, a yanke a sanar musu. Amma ya zama kullum ba a da aiki sai dai mene? An yi raddi ma malam wani, ai wani ma yayi martani, zazzafan martani akan kaza. Aikin kenan kullum. Wallahi ku ji tsoron Allah.
Mu ma ɗan midiya su dinga sauraron karatu.
Yawa, yawa, ba ruwanku da ƴan midiya, ku dai ku yi tsakaninku da Allah, ku yaɗa karatu, ku yaɗa raddi. Abinda aka faɗa na ilimi wanda mutum ya kamata ya ji ya ƙaru ya abin nan, dole sai mun karkato da kan al'umma.
Suna jin raddi, suna jin karatu. In ya zama na kullum mutane akan raddi kawai aka daura su, akwai damuwa malam. Ba abin da zai haifar face sai mene? Sai tashattut a tsakanin al'umma. Ya zama duk abin da zaka yanke, ka yanke alheri, kuma ka dinga dubawa me zaka yanke. Akwai abin da zaka yanke shi ya zo ya haifar da fitina a cikin al'umma. An ɗauko magana ba kai shi ƙarshe ba, kai ka ɗauki iya inda kake ganin trending ɗinka, anan kake buƙatar ka samu followers ɗinka, ka cire ka kuma harba, shikenan. Me ya biyo baya? Rigima ya hautsini ya tashi a Kano, rigima ta ɓantaro daga ina? Daga Maiduguri, Bauchi ma ta amsa, Kaduna ma ta mene. Haka da ka kare kai kana tsammanin kai abin da kake yanke Allah ba zai tambaye ka ba ne akai. Saboda haka yan yanke yanke, yan TikTok, yan Facebook, ku ji tsoron Allah. A dinga yanke karatu, kuma a dinga yanke mene? A dinga kuma yanke raddi. Wallahi idan ba haka ba za ku haifar da dajja. Akwai alkhairori da yawa wanda ake faɗa cikin karatu wanda shi ɗan bid'a kullum kawai sai su zo su lankaye wani mummunan lamba ma malaman Ahlus sunna masu zafi. Ku ba ku da aiki kullum sai dai mene? Sai dai kaza. Kaga ka katange shi daga alherin da ya kamata ya ji a cikin karatu, saboda kullum baka sawa. Me yake gani? Raddi zalla kawai ka koya yake gani. Saboda haka mu ji tsoron Allah gaba ɗaya. Ya kamata mu sani wannan addinin fa babu shakka amana ce. Na rantse da Allah ne dai ban taba zama domin in yi raddi wani wajen ina jin haushin sa ba. A'a, iyakan ka taba addini saboda na san wakiltan kaina nake yi ba. In ka taba addini dai anan ne bani ganin gashin ka duk shekarunka. Yawa, kazalikan ka taba sunna to nakan ga kuma ni hadisin wanke kashi ma fi mu malami daraja ni a wajena. So saboda haka shi yasa hadisin aswaki ya fi min professor ni. Yawa, saboda haka shi yasa duk wata sunna da zaka taba ta, wallahi tallahi zan taba ka. Yawa, amma ya kamata yan social media ku ji tsoron Allah. Mutane awam na cikin gari, yadda ku kuka sabar musu da zazzafan hakan kuka daura kwakwalansu akai, to ku dawo da karatuttuka ku daura kwakwalwansu akai. Ai ku kuka haifar, to ku bi ku gyara matsalolin ku kafin mu je lahira. Wa illa idan ba haka ba, mu dai idan Allah ya titse mu mun sa abin da mu faɗa masa. Kai kuma da ka je ka sai ka san me da ka faɗa. Sakon ya isa? Eh, to yan social media na ga sun yi laushi ne, Allah ya sa mu dace. Saboda haka malam mu je ko? Malam ya ce wa bin nazri fi kalam al-Bukhari. Idan muka yi dubi zuwa ga magana Imam al-Bukhari, mun karanta wannan musani biha wa mutajan kenan. Za a samu nutsuwa da wannan kuma da kafa dalili. Wa yusammihim ahlul ilm wa ta'ifa al-mansura. Imam al-Bukhari yana kiran magabatansa yakan ce musu ahlul ilmi, ma'abuta ilimi, wa ta'ifa al-mansura yakan ce musu kuma tawaga waɗanda Allah ya taimake su. Bai da cewa malaman wannan lokacin in suka ɗauko maganganu masu zafi akan yan bid'a sai su ce wannan zafin kai ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi maganganun su Fudail ibn Iyad wallahi ba zafin kai ba ne. Ka san Fudail ibn Iyad ya ce man jalasa sahiba bid'atin warithahu al'ama, ya ce duk wanda ya zauna da dan bid'a ya rabe shi, to sai Allah ya sanya makanta akan zuciyarsa. Wallahi wannan maganan ba zafin kai ba ne, gaskiya ne. Kuma ka je ka duba kaga duk waɗanda suka dukunkula da yan bid'an nan da daman su ba munafikai ba ne. Shine ya ce duk wanda ya zauna, ka je ka ɗauki littafin Sharh Sunna Imam Al-Barbahari, ya ce man jalasa man sahaba sahiba bid'atin, ya ce duk wanda ya je ya zauna tare da dan bid'a, fa hariyun an yahbata Allahu amalahu, ya ce yana kusa idan bai yi hattara ba Allah ya bata aikin sa. Saboda shi dan bid'a kullun ƙoƙari yake ci gyaran Allah da manzansa. Saboda haka mu yi hattara, wayannan maganganun gaskiya ne, tabbaci ne, tabbacin su tabbaci ne, ba wasa ba ne ba. Saboda haka wajibi ne malaman Ahlus sunna ya zama suna ƙarfafa magabatan mu na ƙwarai wayanda suka gabata. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce wa ahlul hadith, yakan ce musu ahlul hadith, wal ulama yana ce musu malamai. Wa yafham min sanaya kalamihi anna hadhihi al alqab li ahli sunna al mahdha. Wannan maganganu din da Imam al-Bukhari yake faɗa yana faɗa ne wa Ahlus sunna waɗanda ba su da sirki da kowa. Wala yastahiquha man kana indahu shawb min al-ibtida, baya faɗa ma duk wanda ya ga yana ɗauke da tarkace irin na bid'a. Idan Imam al-Bukhari ya ga cewa kai din wake wake ne, to baya maka irin wannan lakabin. Yawa. ولهذا يقول في كتابه خلق أفعال العباد كان ولم يذكر عن أحد عن المهاجرين والأنصار والتابعين لهم بإحسان خلاف ما وصفنا. Yace a cikin wannan littafin yana faɗa yake cewa babu wani wanda Wato ainihin muka ambata masa wannan suna cikin almuhajirun da al'ansar da attabi'in wanda suka biyo bayan su da ya kamata, da muka siffanta shi da irin wannan suna ahlul asar, wato ainihin ta'ifal mansura, kuma a samu ya saba wancan siffan magabatan, ba ma kiransa da wannan suna, sai dai mu ce masa dan bid'a. Wa humul ladina addaw alkitab was sunna, ya ce su ne waɗanda suka yi riko da alkitab was sunna ba'da annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan manzo Allah, karnan ba'da karnin, karni bayan karni. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce litakunu shuhada 'ala nas, domin ku kasance masu ba da shaida akan mutane, wa yakuna rasul alaikum shahida, shi ma annabi ya kasance mai ba da shaida akan ku. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce antum shuhada'ullahi fil ard, ku masu ba da shaida wa Allah ne a doron ƙasa. Qala Abu Abdullah, Abu Abdullah ya ce humu ta'ifa, su ne wa'annan tawaga allati qala annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati, wanda ya ce ba za ku gushe ba cikin samun tawaga daga cikin al'ummata, zahirina alal haqqi, suna tafiya akan doron gaskiya, la yadurruhum man khazalahum, ba zai cutar da su ba wanda ya tozarta su ya kauce wa hanyar su. Saboda mu yi haƙuri duk cutar wanda ake yi, mu yi riko da wannan, mu yi riko da sunna, kar mu bata. Qala Abu Abdullah, Abu Abdullah ya ce walam yakun baina ahadin min ahli al-ilmi fi zalika ikhtilafun ila zamani zalika was-Sawri wa Hammad bin Zaid wa ulama al-amsar. Yace Abu Abdullah ya ce ba a samu wani wanda ya saba ba cikin ma'abuta ilimi akan wannan tafarki tun daga lokacin Imam Malik zuwa Imam As-Sauri zuwa Hammad bin Rawiya da kuma wato ainihin Hammad bin Zaid kai da kuma ulama'u na wancan lokaci wanda suka rayu. Sun musamman adadan kasira min kibari ahli ilmi. Malam ya ce sai malam Imam Bukhari ya ambaci wasu tawaga da yawa cikin ma'abuta ilimi min salafi salih, daga cikin magabata na ƙwarai. Fa haza kulluhu ta'kidun li aslin azimin, duk wannan yana ƙarfafa asali ne tabbatacce, anna manhajas salafi salih, lalle manhajin magabata na ƙwarai, wa Ahlus sunna da Ahlus sunna wal jama'a da jama'a, shine at-tamassuk bil kitabi was sunna, shine fa riko fa da littafin nan da mene da hadisi. Wallahi duk wani maganan da kake akan cewa kai Ahlus sunna ne, kai a Madina kai karatu, wallahi in baka riko da alkitabu was sunna, wallahi ba gine kai. Yawa, wannan shine kama fahimahuma sadara hazihi al-umma, kamar yadda waɗanda suke rayuwa a wannan al'umman da farko suka fahimta. Kama qala rahimahullah, kamar yadda ya faɗa, Allah ya masa rahama, ce li annahum alladhina addaw alkitabu was sunna, sunna da suka riko da alkitabu was sunna ba'da annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan manzon Allah, karnan ba'da karni, karni bayan karni. Wa sababu alladhi yad'u ila hadha at-taqyid, sababin da yasa ake kawo wannan takaitawa, ani at-tamassuk bil kitabi was sunna, riko da Qur'ani da hadisi, kama fahimahuma sadr hadhihi al-umma, kamar yadda mutanen farko suka fahimta akan wannan, huwa shine anna kaseeran min ahli al-bid'i, saboda da yawa daga cikin yan bid'a yad'una tamassuk bil qur'ani was sunna, su ma suna iddiyain suna riko da alkitabu was sunna. A dan dariƙa ma zaka je yana ce maka shi ma Ahlus sunna ne wai a ƙaryarsa, amma ya san ƙarya yake yi. To ka gane, riko da alkitabu was sunna kawai baya mai da kai Ahlus sunna, sai ya zamo ala fahmi sadri hazihi al umma, sai ka ƙara da mene akan fahimtar magabatan mu na ƙware a cikin wannan al'umma. Shine abin da ya tantance mu da khawarij. An ji wannan? Wannan kenan. Ma'a mukhalafatihim lis-salafi manhaj, lis-salafi salih, amma sun saba wa magabata na ƙwarai. Fa yuharifuna nusus allati la tuwaffiqu ahwa'u, saboda haka sai zo su juya nassi wanda bata dace da son zuciyarsu ba, ila ma yahawun, zuwa ga abin da suke so. Ka ta'wilatul mu'tazila, kaman ta'wilat irin na mu'tazila, wal asha'ira da asha'ira, wal maturidiyya da kuma maturidiyya, was sufiyya da sufiyya, wa nawihim da makamantansu. Fahum wa in kana la yusallamu lahum da'awahum, ya ce su din fa koda ya kasance ba a mika musu wuya ba akan da'awar da suke yi, alittiba'u linususil wahyi, linususi wato ainihin alwahayin, amma duk da haka suna raye cewa fa su ma wai suna bin nasi ne da aka yi wahayi zuwa ga Allah, wanda Allah yake zuwa ga manzon Allah. Fahum la yumkinu an yad'u muwafaqati salafi salih, amma su sun riga sun san ba su isa su ce abin da suke fassarawa ya dace da fassarar magabata ba. Mina sahaba, daga cikin sahabbai, wa tabi'ina da tabi'ai, lahum bi ihsan, wanda suka biyo bayan su da ya kamata. Wala yajiduna mutamassikan lahum min aqwali al-a'immati abadan, ya ce wala yajiduna, sannan kuma ba a samu mutamassikan lahum, a samu wanda ya riko daga cikin su, min aqwalil a'immati abadan, ya ce yayi riko da maganan magabata har abada, ba su isa ba. Wallahi baka isa ka ce kana dariƙa kuma zaka yi riko da maganar Imam Malik ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Dole sai dai ka ajiye dariƙan ka kamawa hanyar shi, hanyar magabatan mu na ƙwarai. Idan ba haka ba, bai yiwuwa, bai yiwuwa. So saboda haka shi yasa dole ne sai ya zama hanyar da mutum yake tafiya akai Da hanyar da kake bi ya dace da manhaji din irin na salafi salih, kafin shine Allah madaukakin sarki zai sa ka cikin al'umma waɗanda wato ainihin suke bibiyan manhajin Ahlus sunna akan tafarki wanda yake na ƙwarai kuma tabbatacce. An gane wannan? Wannan kenan. So saboda haka maganar da malam yake yi kenan. Saboda haka idan mutum yana so ya bi tafarkin, to fa sai ya bi mene? Sai ya ɗauki manhajin magabatan. So bin manhajin magabatan kuma shine aiki. Shine aiki jasur. Wannan kenan. Yace saboda haka fasalafi salih min as-sahaba wa tabi'ina wa min ba'dihim hum bi haqqi shuhada'illahi fil ardi alladhina yazharuna as-sunnah, alladhina yuzhiruna as-sunnah. Yace fa salafi salih ɗin nan da wanda suka biyo bayan su su ne waɗanda suke da haƙƙin zama masu ba da shaida ba Allah doran ƙasa, su ne masu bayyana sunna, wa yurduna ala man khalafaha, su suke yin raddi ma wanda ya saba wa sunna. Qala Umar radiyallahu anhu, Umar radiyallahu anhu ya ce sayati unasun, ya ce za a samu wasu mutane da su zo yujadilunakum bi shubuhatil qur'an, za su suna jayayya da ku akan shubuhohin alqur'ani, fa khuzuhum bis sunan, ya ce ku riƙe su da sunnan manzon Allah. Yawa suna masussuka, fa inna ashabas sunan a'lamu bi kitabillah, domin wanda suka yi riko da sunnan manzon Allah, hadisan annabi, su ne suka fi kowa sanin littafin Allah. In baka yi riko da hadisi ba, kai jahili ne. Saboda Qur'ani sashin sa akwai inda baya fassara sashi, dole sai an hada da mene? Da sunna. Sai an hada da sunna. A nan wajen ne na ji maganan da wannan Ismail Al-Kashinawi yake faɗa akan maganan cewa Allah madaukakin sarki, manzo Allah kai sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa akan cewa la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathin, as-sayyibu az-zani, bazauri mazinaci, me hukuncin sa? Ar-rajmu, a jefe shi aiko. Shine ce wannan wallahi ba hukuncin Allah ba ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ya la'ane ka. Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hukunci cikin hukuncin da Allah ya sanar da shi, ka fito ka ce ba daidai ba ne. To a cikin hadisin akwai abin da ka ƙaryata. Sai ya ce Allah Maɗaukakin sarki ta yaya Allah Maɗaukakin sarki zai ce annabi idan aka tashi yanka dabba a tausaya mata, kuma a zo a ce a dasa mutum a yi ta jifansa sai ya mutu? A to kawo mana inda Allah, ayan da Allah ya ce a tausaya wa dabba in an zo yanka ta. Kawo. Alkashinawi, kawo. Ismail Alkashinawi, ga ƙalubale gare ka, kawo ayan da Allah ya ce a tausaya wa dabba in aka tashi yanka ta. Manzon Allah ne ya ce man rahima walau zabihatahu rahimallahu yawmal qiyama, duk wanda ya ji tausayi yalla da abin da zai yanka, Allah zai tausaya masa ranar tashin alkiyama. Me yasa ka yadda da wancan maganan, ka ki yadda da jifa? Wai me yasa? Wai me yasa? Sannan hadisin ta ce wan nafsu bin nafsi, da rai a bakin rai, idan mutum ya kashe rai a kashe shi. Ka ce wai musulunci yana koyar da tausayi a ce a kashe mutum. A to ina kake akan inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu? Sun kashe wani ne? A'a, a wajen akwai inda Allah ya ce sai sun kashe wani a kashe su. Amma Allah ya ce waɗanda suke barna a doron ƙasa, ƴan bandit, ƴan kidnapping, da aka kama su hukuncin su shine a je a rataye su ko a tsire su. A tsire su ayi bandan su. Abinda Allah ya faɗa kenan. To me yasa ka yarda da wancan hukuncin akan ƴan bandit, hukuncin akan ƴan kidnapping? Me yasa ka yarda da maganar annabi? Kai Alkashinawi, wai me yasa ka yarda? Ga abin da annabi ya faɗa akan cewa as-sayyibu zani, bazauri mazinaci, idan an kama shi a jefe shi. Sai ya ce a'a, ai abin da Qur'ani ya zo da shi shine az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillah. Nan ma baka karasa ba. Allah ya ce az-zaniyatu waz-zani, mazinaci da mazinaciya, idan aka kama su fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, kowa a masa bulala nawa? Bulala 100. Sai Allah ya ce me? Wala ta'khuzkum bihima ra'afatun fi dinillahi.
Allah ya ce kar ku kuskura lokacin da ake zane shi, ya ce wa yayi ihu, ku ce ka amma ya bugu, ina tausaya masa. Allah ya ce ko da wasa, kar ku tausaya masa. To me yasa baka zargi Allah ba? Munafiki. Allah ya ce kar a tausaya wa mazinacin da bai taba aure ba, amma baka karanta wa magoya bayan ka ba. Eh, sai Allah ya ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Allah ya ce in kun yi imani da Allah da ranar lahira kar ku tausaya musu. Aka zane shi, aka taude shi, ya ce wai kaga an fasa masa baya, ka koma gefe kuma kana mene? Kana kuka, kana cewa ya bugu, ya bugu, ya bugu. Allah ya ce to kai ba mumini ba ne. Sai Allah ya ce wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. A samu tawaga daga cikin mu'mini su je su ga yadda za a azabtar da shi. Allah ya ce a azabtar da shi. Yawa. To amma me yasa Allah ya ce kar a ji tausayin sa? Me yasa baka faɗa kar a ji tausayin sa ba, sai ka makale da tausayin wanda yake ya taba aure? Kuma shin wanda ya taba aure a jefe shi haka kawai zai zo a ce ya taba aure shikenan kawai sai a jefe shi haka kawai? Ko akwai ka'idodi? Akwai shaidu? Kai yanzu inda da samu a shari'ar musulunci, da yake kai jahili ne, baka yi karatun shari'a ba, shi yasa baka sani ba. Ba kawai yanzu idan mutum ya zo ya ce ma tukunna, mutum aka zo aka kama, aka samu yana da aure din, matar ya je yi zina da ita, ta yi ciki, sai ya ɓoye, ko aka zo aka yi binciken sa ya yi denying kuma babu shaidu, shari'a ƙyale shi da ta yi. Waye ce maka za ka kashe shi? A idan yanzu ita ta taba aure sai ciki ya bayyana, har ta je ta aihu ma shari'a bata sani ba, daga baya sai ta zo ta dawo, bata kawo kanta kuma ba ta je shari'a ba, sai aka ce maka za a je a nemo ta kashe ta. Waye gaya ma? Jahili, baka san addini ba. Waye gaya ma shari'a da ta je ta nemo ta ta ce ta taba zina sai an yanke mata hukunci? Waye gaya ma haka? Haka annabi yayi? Matan nan da ta ce ta yi zina, lokacin da ta faɗa manzo Allah me yayi? Kau da kai yayi. Ta sake koma ya kau da kai. Ita sai da ta zaba da kanta a mata, amma manzo Allah kamar na kau da kai ta tafi abunta. Saboda haka shi yasa shari'a, idan yanzu ana shari'ar musulunci aka samu mace ta yi zinan bata kawo kanta ba, shikenan. Ko baka gane ba? Shari'a ba zai ta kwakwafi sai ta zamo ta, sai ta tsalo ta ta mena ba, ta zo ta yanke mata hukunci ba. Kai yalla da hukuncin kisa, idan da za a samu wani ya kashe wani, sai aka zo za a biya diyya ko kuma a ɗauki fansa ko a kashe shi, sai suka ce, sai sauran ƴan uwa aka tara su, al'iƙali nashi aka tara su, sai suka ce, sai aka samu mutum takwas suka ce kar a kashe shi a karɓi diyya. Mutum takwas suka ce kar a kashe shi a mene? Mutum takwas kai suka ce a kashe wancan, ba su yarda da diyya ba. Sai mutum biyu suka ce a cikin ƴan uwansa mutum 10 suka ce mene? Suka ce a karɓi diyya. A shari'ar musulunci mai shari'a da ta yi diyya za ta karɓa ta sallame su. Saboda rayuwar mu rayu ne damuwar. Sai ka kiristoci kun nemi jahilai suna lawasa mana addini da sunan malamai ne su. Waye mai da na masu suka malamin addinin musulunci? Waye mai da alkashinawi malamin addinin musulunci? Ta ina? Baka san usul ba, baka san qawaidul fiqhiyya ba, ba ilimin hadisi, ba ilimin fiqhu, ta ina zaka zama malami? Ta wani hanya? Baka san maqasidin shari'a ba, baka sani ba. Shari'a abubuwa nawa take karewa, maqasidin shari'a ɗin nan baka san su ba. Yawa, duk baka san su ba. Baka san alhukumu ya duru ma mene ma illati wujudan wa adaman. Dole za a yi dubi. Kai bari ka ji wani abu a shari'ar musulunci yanzu, ga wani hukunci da yake cikin ahwalul shakhsiyya wanda malamai suke magana akai. Mace ce masalan aka samu ta aurenta da aurenta cikin jahilci da son zuciya ta dinga bin maza, ta je ta aifi yara sama da guda uku ko huɗu a gidan miji. Amma a gidan wa? A gidan aure. Ta aifi waɗannan yara, daga baya sai ta zo ta ji wa'azi, ‘ya'ya uku ba na wane ne ba, a namijin ba ne. Sai aka samu yanzu ta ji wa'azi tana so ta bayyana gaskiya, amma mijin nan yana da hawan jini, yana da diabetes, yana da koda, kuma na da ciwon zuciya. Ko aka samu yana da ciwon zuciya, idan wannan labarin ya fita za a rasa ransa. Kaji ɗaya?
Danginta su kansu za a shiga magana, tana da 'yan mata uku a gidansu waɗanda ba su yi aure ba, kuma suna mummunan society da za a iya lawwasa mene sunansu. Ƙarshe ƙannan nan nata aurar da su sai ta Allah. Kaji biyu? Matsala nawa biyu? Yaran nan da aka yi cikin su, uban ya riga ya raine su, yanzu su suke lura da shi ma bai san ba 'ya'yansa ba ne, har sun yi aure su ma suna da 'ya'ya. Kaji jagwal Alhaji? Yayi za a yi? Eh malam Ustaz, ya daka da wannan hukuncin? Ta faɗa rayuka nawa za a rasa? Eh, kun ga mafsadan? Mafsada nawa? Yawa, mafsada sama da 20 fa malam, sai an rasa rai a cikin lamarin, sai an rasa rai. Yawa, rayuka nawa za a rasa? Sunayen mutum nawa za su ɓaci? Da dai ɓaci. Ta yi yiwuwa a cikin mahala akwai wasu ma malamai ne suna ta mene, suna ta da'awa. An samu matsala kaga. To ya za ta yi? Ya za ta yi yanzu? Illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Wannan barnan da aka duba da barnan da alherin ya za yi da shi. To malamai me suka ce akan wannan? Ko ba ku a matsayin assignment da ku je ku bincika. Eh, malamai suka ce za a yi dubi zuwa ga barnan da take tafiya akai, ta tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki. Mas'alolin sun wuce misali. Maimakon mafsadan ta zauna ta fito ta faɗa wa mijin nan cewa ga halin da ake cike, numfashi ɗaya ya mutu a wajen. Mafsadan ya karu kuma a koma waye ta yi sanadinsa. Kaga yanzu kisan kai ya sake shiga ko? To da ta koma ta je ta ci gaba da tuba ta dogara ga Allah, wani shari'an sai a mene? Sai a lahira, in ji Hausawa ko? Ya suka ce ta je ta yi ta tuba sai an je gaban Allah kawai. Ka ji shari'a kenan. Yau na masu suka idan ka bashi wannan yare da shi. Waya ne shi? Eh? Wai da masussuka yanzu idan aka zo masalan aka ce maka mace ce an yi karan batta tsakanin sojoji da ƴan wa da ƴan bandit, labari ya zo aka samu hulan kwanan mijinta amma ba a gan shi ba. Shikenan labari ya zo, da labari da ya zo kawai shikenan sai aka yi mene? Aka zo ta gama takaba, ta gama kukanta, ta yi takaba, ta yi aure har tana da ciki, kawai sai mijin ya dawo. Kawai sai aka samu labarinsa, sai kashi ya dawo gida. Ashe ba mutuwa yi ba, ya sa a lokacin da ya sha da kyar hulan kwanon ta faɗi, ya tafi can wani waje ya je yi jinya, daga baya bayan shekara 2 sai ya dawo. Ta riga ta yi aure har tana da ciki. Ya za yi da aurenta? Ta kuma ƙeƙashe ƙasa gashi da ciki a jikinta, ita mijinta take so. A kuban na masu suka yi amsa. Yawa. Da iya aya muke buƙata kawai. Kawo aya da ta ce wannan. Saboda haka ya ƴan uwa, ya kamata ku sani babu yadda za a yi ayi addini babu hadisi. Ba yadda za a yi ayi addini babu fahimtan wayannan mutanen wanda manzon Allah ya addu'a kan za su zo bayan sa. Ai ya ce khairul quruni qarni summa alladhina yalunahu summa alladhina yalunahu. Saboda haka ajiye Qur'ani, ajiye hadisi a gefe barna ne a cikin addini, bai yiwuwa. An ji wannan? Zamu ba wa mene na masussuka sati ɗaya da Allah. Wannan amsa muna buƙata daga gare ka. Alkashinawi mun tura ma sako tun sati 3 da ya gabata. Ka amsa muƙabala mana tun da shi yake amsawa. Wai ina aka kwana ne maganar zama da masussuka? Ina aka kwana? Shine. To ya kamata a zauna da kai, in ka ki a zauna da kai to Sheikh Ismail Alkashinawi na Katsina ya cece ka mana. Tunda shi matashi ne, yana ji ai da jini a jikinsa shi ma. Yawa, sabon Dakta ne. Eh, to ya amsa kira da Allah. Sati 3 mun tura masa da sako dan Allah. Sheikh Ismail Alkashinawi amsa kira.
Ko akan matsalar da kai magana akan ta cewa ba za a jefewa ba hukuncin Allah ba ne, ƙarya kai wa Allah, hukuncin Allah ne. Shi yasa akwai ayan da aka shafe ta wanda Umar radiyallahu ta'ala anhu ya ce ba din ina tsoron kar a ce na sa wani abacin Qur'ani bace da na tabbatar da ita, shine ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zana ya farjumuhuma albatta jaza'an bima kasabana kana min Allah wallahu azizun Hakim. Wannan ayan akwai ta nashu nashu madha? Nashu tilawa duna madha? Duna al-hukm. An shafe karatunta alqur'ani amma hukuncin ta nan daren daƙam. Kuma manzo Allah ya zartar da hukuncin. Abubakar da Umar su ma sun yarda da wannan, kuma su sun zartar daga cikin su. Saboda haka babu yadda za a yi addini babu hadisi. Allah ya gane da mu gaskiya. Muna kiranka ka amsa kira domin mu samar wa addinin musulunci da al'ummar musulmi mafita, tunda mai gidanka yaki uban daba nawa ne? Uban daba na ƴan Qur'aniyun yaki yawa. Uban daban ƴan da'awan Qur'ani zalla ko uban daban gaddawa yaki. To ya kamata yi ƙoƙari kai ka amsa masa ka cece shi, ka amsa da Allah mu zauna don samar da mafita wa al'ummar musulmi. In ka amsa kira ko a satin nan, mu kuma duk inda kake za mu neme ka kaza da za mu ji insha Allah. Allah ya sa mu dace. Saboda haka tamassuk bil kitabi was sunna wajibi ne wannan. An ji wannan? Wannan kenan. Mu je. Malam ya ce wa tariqatul Bukhari rahimahullah tarku takalluf wa tawassul fil masail wa bast al hadith fiha, bal huwa qalilul kalam fi kulli mas'alatin. Imam al-Bukhari hanyar da yake bi shine yakan faɗaɗa wajen kawo hadisi da masail, amma kuma yakan takaita maganganunsa. Hadisai yake fi kawowa sai ya takaita maganganunsa. Fi kulli mas'alatin yadhkuruha, kan duk wata mas'ala da ya ambata ta. Wa kalamuhu ma'a dhalika nafi' mufid, amma maganar sa da haka yana amfanarwa ma tariqatil mutaqaddimin min al-a'imma, da tare da bin hanyar da yana magabata na ƙwarai. Yaqulu Ibn Rajab rahimahullah, yana cewa ma hadha fa fi kalami salaf wal a'imma kamalik wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq at-tanbih ala ma'khaz al-fiqh wa madarik al-ahkam bi kalamin wajiz mukhtasar. Yace da tare da haka amma ya bi maganganun magabata irin sa kamar irin su Imam Malik, irin su Imam Ahmad bin Hanbal, at-tanbih ala ma'khaz al-fiqh, yakan tunatar akan riko da fiqh na fahimta, wa madarik da kuma riskan abubuwa na hukunce hukunce, bi kalamin wajizin, amma da takaitaccen magana, mukhtasar takaitacce, yufhamu bihi al-matlub min ghairi italatin, wanda me yufhamu bihi al-matlub, mene ma zai fahimta ba tare da wato tsawaitawa bala ishab ko kuma gajiyar da mai karatu ba. Wa fi kalamihim min radd al-aqwal al-mukhalafa lis-sunna bi altafi ishara, yakan yi raddi ma wanda ya saba wa sunna da kuma ishara wacce take mai sauƙi, wa sani ibara da kuma ibara mai wanda kowa zai gane. Bi haisu yughni zalika man fahimahu an italati al-mutakallimin fi dhalika ba'dahum, da hanyar da zaka fahimta cikin sauƙi ba tare da kaje ka ɗauki wani magana wanda yake mai tsayi ba cikin wanda wasu magabata suke ba. Wa tala fi sharhi hadha al-ma'ana rahimahullah, saboda haka sai tsawaita a cikin wannan sharhin, Allah ya masa rahama. Wal Bukhari rahimahullah intahaja hadha at-tariqa, walidhalika yaqulu fi kitabi Khalqu Af'al al-Ibad, ya bi wannan hanyar wajen takaita magana. Sai ka a cikin littafin Khalqu Af'al al-Ibad ya ce wal bayan fi hadha kasir. Qala al-Khalil ibn Ahmad yuqallalu al-kalam li yuhfaz wa yukassar li yufham. Yace yana takaita maganansa domin a haddace, wa yukassaru li yufham, kuma yana yawaita kawo hadisai domin a fahimta. Wa huwa yubayyinu bihadha sababu italati fil kitab wa takrir al masail wal umur allati qad qalaha innaha wadiha. Yayi bayani akan wannan maganganun da suke fili. Fa taza bi anna qasdahu al ifham fi mas'alati wato ainihin akhta'u alaihi fiha, yana kawowa ne domin yayi bayani akan mas'alan da wasu magabata suka yi kuskure akan ta. Wal Bukhari rahimahullah ala tariqati ahli al ilmi fi inkari al bid'i. Imam al-Bukhari ya bi hanyoyin magabata wajen yin inkari wa bid'a, wal inkar ala ahliha, kuma yana inkari wa yan bid'a. Kaji Imam al-Bukhari yakan yi inkari wa bid'a, yi inkari wa yan bid'a, wa raddil ara'il batila, yana yin raddi wa duk wani ra'ayi da ta zo ɓacacciya sai ya raddi akan ta. To malaman usulubi, ko ba ku da aiki sai raddi an yi, ko kuma ba ku da aiki sai barna ko yawa. Wal aqisa al fasida, da kuma masu kawo kiyasi na barna. Wa min zalika inkarihi fi hadha kitab, saboda haka ne ma yayi inkari a cikin wannan littafin da Khalqul Af'al al Ibad ala al Jahmiyya wal Mu'tazila, duk sai da musu raddi. Wa kadhalika inkaruhu ala ahli ra'yi, haka ya dinga yin inkari wa masu ra'ayi alladhina yukhalifuna al hadith sayyi'a, wanda suke saba wa hadisi ingantacce, Wa hadha kasirun fil jami' sahih, wannan da ka gani da yawa a cikin littafin sa na Jami'u Sahih, wa khasatan fi kitabi al-Hiyal wa ghairihi, haka ma a littafin sa na al-Hiyal wa ghairihi. Wa qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya faɗa rahimahullah, ya ce fi ma'aradir raddi ala ba'd al-mukhalifin, akan raddin da ya kawo akan wasu wanda suka saba wa sunna. To ga inda nake muku magana, nace irin abin da aka faɗa masa, kila lahu, aka ce masa, halla amsakta kama amsaka kasirun min ashabik, wai me yasa kai ba za ka kame ba ne, ko bi sai kai magana? An zo wajen. Eh, Allah ya rahama wa mala. Yace halla amsakta, aka ce Imam Bukhari, wai kai ba za ka yi shiru da bakinka ba ne, kama amsaka kasirun min ashabik, kamar yadda su daktocin nan, prof ɗin nan suka yi shiru, kai kafi kowa ilimi ne, kai akan komi sai ka yi magana ne? A'a, wai ba haka ake faɗa ba ne kam? Yawa, sun yi da uba suna yi da jika yanzu. Sai suka ce, sai a ce masa, walau ba asta ila man kataba anka fastardatta ma asab, wato yani ma asbatta wa darabta alaihi. Suka ce masa, haba, ai walau ba asta, da zaka tura ila man katabta anka, kawai ka rubuta abin da ka rubuta, kawai ka rubuta littafi, mu ta'alifat muke yi, farafisa ne amma na rubutu, amma akan an taba Allah ko a jikinsu. Yawa, sai ce fastardatta ma asbata, kawai ka ta maimaita abin da ka tabbatar a cikin littafin ka, kawai kai ta rubutu ya isa, wa darabta alayhi, shikenan sai kai duka akan wancan magana, shikenan magana ya kare. To amma wallahi Imam Bukhari ya kula su ne ko da wasa? Wallahi sai dai bai gani ba. To Imam Bukhari ma da yayi da gwamna, malam, to da waye ba zai ba? Ka san sanadin rigimansa da gwamnan garinsu da har ta sa sai da ya hijira ya bar garin? Imam Bukhari, ai tarihi malam na maimaita kansa ne. Alhaji, Imamul Barbahari wanta fa aka manna masa ya bar gari. Tarihi yana maimaita kansa. Imamul Bukhari shi da gwamna ne tirin tirin ya bar gari ba shiri. Tarihin na maimaita kansa. Za mu zo mu karanta ku ji a cikin mi na tuhu. Ka san sanadin rigimar? Gwamnan ne bayan dawon Imamul Bukhari da malaman fashion, malaman capacity, ulama'u appointment suka sa shi a gaba. Sai ya bar can garin Naisabur ya dawo, ya bar Baghdad ya dawo garin su Bukhara. Yana dawowa, ilimi da Allah ya zuba masa da karatun da yake da shi, sai gwamnan garin ya ce, ya taro ƴaƴansa ya ce a Imamul Bukhari ya dinga zuwa yana koya musu karatu ko kuma a kawo su. Imamul Bukhari ya ce, haba, ai ƙarya ne wannan. Ya ce lalacewan ilimi bai kai wannan matakin ba, ba wani shugaban ƙasan da ya isa ya shiga cikin gidansa koyar da shi. Kaji izzar sunna malam Imamul Bukhari kenan. Allah ya ji kan Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan, ba dan ya rasu ba. Yawa, in ya tabbata an taba cewa zai tafi Bila ya je yayi ne, ya je ya tafsiri, ya ce lalacewan ilimi bai kai wannan matakin ba tukunna. In labarin ya tabbata, ya ce shi a Bila, ha ba kai kuwa. To a kake ji ulama'u capacity, ulama'u babban riga, ulama'u appointment. In aka samu irin wannan appointment, ya kake gani? Janu postage. Posting ne jenu malam. Ka gama ka fito da furadonka. Yace lalacewan ilimi bai kai wannan matakin ba tukunna. In labarin ya tabbata. Suka ce, ya ce lalacewan ilimi bai kai wannan matakin ba. To irin sa ne aka yi mai Imam Bukhari. Yace wallahi ba wani gwamna ko shugaban kasa da ya isa in zo gida in koyar da ɗansa. In kana buƙatan ɗanka ya samu ilimi, ya ce turo shi tare da almajirai su zauna a gabana. Ka ji malaman Allah kenan. Saboda haka ustaz, kar ka kuskura ka shiga gidan gwamna wai zaka koyar da wani. Yawa, kar ka kuskura wani kwamishinan anguwanku dan yana da babban mota kawai ya dube ka da sanyayyar riganka, kai kuma kana ta buƙatar miyan gidanka yayi ja. Saboda haka kawai riɓi-riɓi ga ka a ƙofar gidansa, riɓi-riɓi an ganka da tsohuwar mashin ka shiga, riɓi-riɓi ka fito, ka bi shi Abuja, ya zo Kaduna kun zo tare, ga ka a ƙofar gidansa, ga ka a jikin motansa, ana banga-banga da kai, da ƴan wiwi, da ƴan iska, da ƴan kwaram, da ƴan duk kuna tare. Allah, ka ci amanan ilimi. Ka ci amanan ilimi.
Wallahi sanadin wannan abin Imam Bukhari sanadin barin sa gari kenan, akan ya koyar da ƴaƴan gwamna, koyar da ƴaƴan shugaban ƙasa, ce ba zai koyar ba. Sanadin barin sa garin kenan, sanadin barin sa gari kenan. Barin Bukhara, ya bar garin ya tafi wa wani gari a gefe rasu. Allah ya karɓi rayuwarsa. Allah ya samu dace. Saboda haka malam, sunna ka san sunna sunna ce, kuma fa hanyar ba ta canjawa. Hanyar ba ta canjawa. Saboda haka in kuka canja ne shikenan sai ku taru ku lalace gaba ɗaya. Yawa, sai ku koma kuna bibiyan yan siyasa. Yawa, gida gida ana nan ana bibiyan ku. Yawa, kuna nan kuna ta sayar da hali a tsakanin waje. A ba da kuɗi a zo a da ku a kai. Yawa, shine mana. A ba taɓa samun wani gwamna daga cikin gwamnoni a Najeriya, Sheikh Albani Zaria yake ba da labari, ya ce haka aka zo lokacin da ya zo zai fito takara, wasu malamai suka tashi suka masa ca, wallahi bai isa ba, zai maimaita ba, ba zai yi kaza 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 ba. Ai sa waye aka taro su, ashe ya taba hada su yasa aka dafa musu taliya. In ka ci taliya kuma sai a je jikin mota a mene a bika da dan jaka a sa maka. Kuma ga duk ba san da kyamara ba, ai gidan gwamnati ne, ina da su sani malam. Sai da aka gama haka, suka gama hayaniyansu a mimbari tukunne sa haɗa kansu. Ce mun ji duk masu ƙaryan gaskiyan nan a cikin ku, ya ce ai playing a falo. Aka yi playing, kowa sai haka. Yace to yaya? Yawa, mu fitar da wannan ne jama'a su nemi haƙƙinsu a jikinku ko yaya? Yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa ko wani malami tun da ya mutu daga lokacin har yau bai sake tashi ba wallahi. Tun wancan lokacin. Yawa. Ku je ku bincika ku gani, a wata jiha daga cikin jihohi makwabtanmu ne haka ya faru. Yawa. Saboda aka kai hattara. Shine kawai. Tun da malamin ya mutu bai ƙara tashi ba. Wallahi. Shine. So saboda haka shi yasa kai hattara. Kwaɗayi ba namu ba ne. Kwaɗayi ba namu ba ne ba. Dole mu taƙaita akan abin da Allah madaukakin sarki ya ba mu. Wallahi ni dai ban taɓa tsammanin cewa dan Allah ya ɗaura ka kan hanyar karantarwa cewa wai Allah bai son ka ba ne ba. Yawa. Hanyar karantarwa hanya ce wadda sai wanda ma Allah ya zaba yake ɗaura shi akai. Yawa. Yufaqihuhu fi din. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. To kaga haka aka wayi gari wayannan malama aka suka zo da babban rigunan su. Yawa, ana cin taliya da aka gama kuma ga kuɗin da aka dunkula maka. Ya kuma kallafa musu su tafi su je su yi huɗuba akan a zaɓe shi, in ba haka ba bidiyo ta yadu. Yace gidan TV na jiha zai sa a yada ta. Kowa ya gani ga wanda suka ci kuɗin jiha.
Ya kuɗin maka.
Yawa, to saboda haka ku yi hattara. Allah ka raba mu da son zuciya. To wannan shine, saboda haka mu yi hattara. Yawa, mu yi hattara. Ka yi haƙuri da kaɗan. Da abin da Allah ya baka ka yi haƙuri da shi. Yawa, talauci baya kisa. Yawa, duk yanda ka kai da jin zafin aljihunka, wata ran Allah zai yayi maka. Mu nema, Allah ne mai bayarwa. Shine la mani lima ataita wala muti lima manata. In ya baka ba mai hana ka, in bai baka ba ba mai baka. An ji wannan? Allah ya sa mu dace. To wannan shine sanadin sabanin Imam Bukhari da sauran da wannan gwamna din. Kaga samu matsala matuka sosai akan yayi yunkurin ya sa shi aljihun sa ya gagara. Yawa. Allah ya sa mu dace. Bari mu dan tura malam. Saboda haka shi yasa to dole mu yi hattara, mu kula. Ka kula kana karantarwa, ka zamo kana taka tsantsan, kuma ba ya fa tsamin baki ba, a'a, kana taka tsantsan, ka dinga addu'a, ka dinga sa mutane suna ma addu'a, mutanen kirki, akan Allah ya daidaita kafanka, kar a samu matsala. Yawa. To sai kaga Allah madaukakin sarki sai Allah ya taimake ka, sai ka samu ka tsallake lafiya. Idan ba haka ba shikenan. Yawa. Za ka iya ɗaukan amanan al'umma ba. Allah ya samu wanye lafiya. Wal Bukhari rahimahullah min kibaril ulama'i rasikhin fil ilm, yana daga cikin manya-manyan malamai waɗanda Allah ya tabbatar da su da kafofinsu akan ilimi. Fahim wato ainihin walahu fahamun rasi, kuma yana da fahimta mai kyau, wa fiqhin azimin, da kuma fiqhu mai girma. Audahu fil jami'i fi wato ainihin fil jami'i sahih, wanda ya saka a cikin littafin sahih al-Bukhari. Wa shara maqalata wato ainihin jam'an min ahli al-ilmi anna fiqha al-Bukhari fi tarajimihi, ya kawo wato ainihin maganganun malamai da yawa, jam'un gafir daga cikin ma'abota ilimi, ya kawo maganganun su da yawa. Fa daqiqul fahmi, wanda yake gwada yana da fahimta matuƙa mai kyau. Akwai lokacin da aka tambaye shi akan wani malami, mutum ɗaya ne da aka tambaye shi cikin magabata fa, ba hadisin malamin ba, sunayen magabatan aka tambaye shi Sunan magabaci ɗaya aka tambaye shi, ce sai da sunayen magabata mutum 300 suka zo masa wanda suke da alaka da wannan. Kowa kuma ya san shi, ya san sunansa, ya san garinsu, ya san inda ya rayu da inda ya mutu, da shekarunsa, da ƴaƴansa, da komi. Yawa, saboda haka shi yasa malaman hadisi sun yi ƙoƙari matuƙa sosai. Wannan kenan. Fa huwa daqiqul fahmi, yana da fahimta mai kyau lil masail al mishkila, masaloli wanda suke da mishkila. Walahu nazarun saqim, yana da wato ainihin hangen nesa mai ƙarfi, wa basira nafiza, da kuma wato ainihin fahimta buɗaɗɗiya. Yuqirru bidhalika al munassifuna min ahli al ilm, wa'inda suke da wato al munsifuna, masu adalci wajen ilimi, sun tabbatar da haka. Wala ya'rifu al fadla li ahli al fadl illa zul fadl, babu wanda yake sanin ma'abu, ba mai sanin falala ga ma'abuta falala sai mai falala din. Haka ne. Saboda shi yasa in kana neman wato ainihin sanin asalin masu tsayuwa akan addini da ba da kariya wa sunna, sai ka samu malaman sunna waɗanda suke karantar da sunna din alal jadda. Yawa, kaman yan taba ne, yayin kana neman taba mai sa zayo sai an samu mashayinta. Ba haka ba ne? Shine. Yawa, shi dai fahimci cewa ai har wiwi ma sukan yi taɗi su cewa wiwi ma kala kala ce. Akwai wanda saboda kware wanda ya wajen sanin ta, wari kawai zai ji ya san wannan mai kala kaza ce. Yawa, kuma ya san tsadanta da sauransu. Allah ya kyauta. Ka san ita shan wiwi dama haramun ce, da wiwi da shisha da taba da boshore da sauransu da kurkura haramun ne. Eh, kurkura haramun ne. Yawa, saboda a cikin ta akwai sa zayon, kurkura tana sa zayon. Ko hadisi Muslim, Imam Ahmad ya tabbatar da cewa manzon Allah ya hana shan duk wani abu mai bugarwa da duk abu mai sa zayon, manzon Allah ya hana shan sa. Ya hana. Saboda haka yan overdose, ka sha totilin, kai mankas, ka sha giya, hukuncin shan giya ne a ranar akan ka. Ka je ka yi overdose na maganin mura ba, ka sha giya. Shine daidai ke da ka sha wiwi. Allah ya sa mu gane. Wa inda ma bayyana ghalata ba'd an-nas fi mas'alati al-lafzi, lokacin da ya bayani akan wato ainihin matsala da mutane suka samu akan mas'ala ta wato ainihin mas'ala ta khalqul Qur'an, ya ce fa amma mahtija bihi al-fariqani, ya ce amma abin da wannan tawaga guda biyu suka ba da wato ainihin amsa akan sa li mazhabi Ahmad wa yad'ihi kullu li nafsihi falaysa bisabitin kasir min akhbarihim. Yace akan mazhabin Imam Ahmad da abin da suke iddiyayi akai, ya ce duk wannan bai tabbata ba daga cikin labarurruka. Wa rubama lam yafhamu diqqa ta mazhabihi, da yuwar hala ba su fahimci asalin wato ainihin matsayar da Imam Bukhari ya tsaya akan ta ba. Balil ma'rufi an Ahmad, abin da yake tabbatacce daga wajen Imam Ahmad wa ahlul ilmi da babu ta ilmi, anna kalam Allah ghairu makhluqin, cewa maganan Allah ba halitta ba ne, wa ma siwahu makhluqin, amma duk wanda ba shi ba halitta ne. Kun san akwai lokacin da Imam Bukhari an masa sharri shi ma fa, aka ce ya ce Qur'ani halitta ne, an masa wannan sharrin. Kamar yadda Dakta yayi magana aka juya maganarsa, irin abin da ya faru da Sheikh Lawan Triumph aka juya masa magana. Don yi Imam Bukhari ya samu irin wannan matsala, aka sa shi a gaba, munafukan malaman usulubi suka sa shi a gaba a lokacin. Wallahi malam, za mu zo mu karanta, za ku ji yana nan a gaba a imtihanuhu. Wallahi daga da ya fama da malaman usulubi malam. A'a, ba kai kuwa Ustaz, wa tilkal ayyamu ne fa nudawiluha bainan nas. Ai biography shi yasa ai abin da yasa ba sa so a dinga karantar da tsofin littattafan magabata kenan. In dai za a koma, duk wani malamin da zai koma ya karanta littattafan magabata daga shekara 1000 yayi sama, to kamar na tallan kansa ne a sama. Ko baka gane ba? Saboda biography na rayuwar malaman kusan tona asiri yake mana yanzu. A gane wayannan fa ba fa tafarkin wayancan suke bi ba. To shi yasa sai suka batar da littattafan, suka tsayar da ku a iya littafin Kitabut Tauhid, Usulus Salasa a nan ne, Umdatul Ahkam, Riyadus Salihin shikenan, Bulugul Maram a ila nan da ku tsaya. Shine a ɗauko littattafan magabata na aqida irin su Al-Ibana a zo a karanta shi, in ba tsoro ba a saka mana. Akwai sharhi na mene, Sharhu Sunna na Barbahari, a saka mana a mata karatu asali, a bata hakkinta, ba karatun munafurci da maja ba. Yawa, a ɗauko Sharhu Sunna na Imamul Muzni a karanta mana in ba tsoro ba. A ɗauko Sharhu Sunna na Imamul Bagawi a karanta. Ɗauko Al-Hujja fi Bayanil Mahajja mana ka saka majalisin kan ka isa.
Akan manhajin Ahlus sunna wal jama'a, ɗauko ka karanta mu gani. Ɗauko mene sharhu itiqadu Ahlus sunna, ka zo ka karanta aji. In kai Ahlus sunna ne na gaskiya, na rantse da Allah sati ɗaya in baka samu masu mata waye a cikin majalisin ka ba, wallahi sati ɗaya wallahi na baka. Yawa, wallahi sai an koma ana kallon ka wake wake. Kuma mu da kake zagi kake ce yan taratsin mu ne za a ce a ashe su malam, ashe dai su wannan din na su ne akan gaskiya. Yawa, to shi yasa suke katange su, ba za su bari a karanta littattafan magabatan ba. In kuma kun isa a saka, a saka mana, a sa. Da Allah sako zuwa ga malamai na ƙasan nan shine dan Allah a koma daga littattafan shekara 800 yayi sama a karanta, in ba tsoro ba na akida. Kowa ya sa a majalisinsa a gani, a kaɗe musu ƙura in ba tsoro ba, mu gani. Shine Allah ya sa mu dace. An ji wannan? Ai ga mutum ya je ya ɗauko Hisnul Muslim ya zo yana karantawa. Sai ga akwai damuwa. Ka je ka ɗauko littafin aqida ka sa wa mutane ka karanta mu gani mana inda gaske kake yi. Ka sa ka karanta. Ai gan shi ya je duk littattafan aqida nan da shirkan da ake wa Allah a ƙasar nan bai masa ba. Sai je ɗauko rifkan li Ahlus sunna bi Ahlus sunna. Rifkan Ahlus sunna bi Ahlus sunna. Shine kawai littafin da ka gani zaka iya karantawa malam. Za mu je gaban Allah ai. Eh, za mu je gaban Allah. Rifkan Ahlus sunna bi Ahlus sunna. Shine matsalar ka? Ana zuwa faɗuwa ana kiran wani Allah. Eh. Matsalan Ahlus sunna da Ahlus sunna koya muka je muka dawo gida ɗaya ne mu. Yawa, gida ɗaya ne. Duk abin da kake gani yake faruwan nan. Yawa, mu dai abin da muka ɗauka raddi ba gaba ba ne. Shine, amma kai in ka ɗauka ya rage naka. Wallahi ko yau muka radde ka, in wani abu ya taso aka taba ka a matsayin ka na malamin Ahlus sunna za mu hauka mutum. Shine, amma fa ba zai hana kuma ko muna gama kuma kai wani kwaba ba a sake markaɗa ka ba. Shine, a sabo da kaza baya hana yanka ta, tafiyar sunna kenan. Ya ce a'a ai su ba su kara ne yaran. Allah ya sa mu dace. Ka ji wannan? Wannan kenan. Saboda haka dole ne mu yi riko da wannan, Allah ya sa mu dace. Yaqulu an-Nawawi, sura minti nawa malam? Yaqulu an-Nawawi rahimahullah ta ilam anna al-Bukhari rahimahullah kana lahu al-ghaya al-mardiyya fi at-tamakkun min anwa'i al-ulum. Lalle Imam an-Nawawi ya kai, Imam an-Nawawi yana cewa ya ce ku sani lalle Imam al-Bukhari fa Allah ya masa rahama ya kai makura wajen samun yarda da kafuwa a babin ilimi, a nau'ukan ilimi daban-daban. Da qa'iqul hadis, yana da dukka akan bin hadisi, wastinbatul lataif, yana yin istinbatin abubuwa minhu daga ciki. Fala yakadu ahadun yuqaribuhu fiha, ba wani wanda yake, babu wani wanda namu iya kusanta shi a kusa da shi a kusa. Wa idza nazarta fi kitabi jazamta bidhalika bila shak, in ka dubi littafin sa zaka samu haka babu shakka. Summa laysa maqsuduhu bi hadha alkitab al-iktisal al hadis wa taksil al-mutun, ba wai ya kawo wannan littafi ba ne ta yin maganganu ko kuma ya yawaita matani ba, bal muraduhu al-istinbat, ya cire hukunci ne min ha daga ciki, wal istidlal kafa dalili li abwabin aradaha min al-usul, da babu buka wanda ya so ya ciro su daga asali, wal furu da kuma wato ainihin rassa, wa zuhud da gudun duniya, wal adab da ladubba, wal amsal da misalai, wa gairi ha min al funun da kuma wasu wanda ba su ba daga cikin fannoni. Wa min manhaj al Bukhari fi taqrir al aqida, yana daga cikin manhajin Imam al Bukhari akan tabbatar da aqida, an yastadilla lima yuriduhu al ahadith wa rubbama zakara lil hadith al wahid asanid muta'addida wa turqan ukhra li yuthbita sihhataha. Yana iya yiwa ya zo maka da hadisai da yawa, hanyoyi daban-daban, hadisi ɗaya ne amma zai kama ruwaya daban-daban a kansa. Wa rubbama awrada matnul hadis bi ghairi isnadi. In kana karanta wannan littafin zaka kusan ta ɗauki tashabbuhi da irin littafin hanyar da malam ya bi wajen rubuta Miftahu Talib. Ya bi tafarki irin na Imam Bukhari, saboda malam idan ya ɗauko mas'ala in ya kawo hadisi da zai sauke maka hadisan da suke da ruwaya irin su. In aya ne dai kawo ma ayan da suke kamanceceniya da su sai ya sauke a cikin littafin. Shi yasa ɗaliban ilimi wallahi ni dai a nan kusa ban ga wani littafi wanda ya tara masail na zamani aka yi masa raddi muqni'a damiga cikin malamanmu da Allah ya wadata a ƙasar Hausa irin littafin malam ba, Miftahu Talib ba. Ya shi yasa Allah ya taimaka, Allah madaukakin sarki ya dada taimaka mu majalisi su samu daman su cire littafin nan da wuri. Wallahi akwai ilimi a cikin matuƙa sosai wanda idan ɗalibai suka samu da ikon Allah insha Allah ta'ala za su amfana sosai. Yana da kyau littafin ya zama ya yaɗu a cikin al'umma. Allah ya ba da dama ya sa cikin shekaran nan ko shekaran da damu shiga mafi tsanani ma dai tsakaninmu da shekaran wata ɗaya ko Allah ya sa kafin cikin 2006 2026 ko 2026, Allah ya sa littafin ne ya yaɗu a hannun mutane gaba ɗaya. Allah ya ba da dama da kuma iko akan mala lafiya. Amma lalle ƙwarai da gaske akwai ilimi a cikin littafin nan a tare, wanda idan ka ɗauka zaka sha karatu matuƙa sosai. Abubuwa ne masu nisa na ilimi wanda sai kai bincike mai zurfi ka samu, malam sai ya tattaro su ya tara ma a gaban ka duka, kuma hujjojin duka sai ya gaya maka. Zai cire ma istinbati na magabata, in ya tattaro maganganun magabatan sai ya iktisar kaɗan, sai ya rubutu. Ka san malam da iya tattara magana, in ya tattara yanzu sai ya jefa ɗaya, sai ya sako dariya. Aza shi malam dariyarsa ba sako ne, yan bid'a haushin dariyar suke ji. Suka ce wannan dariyar mugunta ne. Yawa, to zai iya tattaro magana, in ya tattara ya yi iftisar sai ya saka maka. To hakan kana karatu littafi haka zaka gani, in ya tattara, in ya taro bayanan, ya tara ka a waje guda, sai yi maka bayani takaitacce wanda kawai kana ɗauka shi kenan. Sai ka je ka yi karatun littattafai sama da 10 ka tattaro abu, gashi ne ya ajiye ma a gaban ka. Allah ya masa rahama. To kusan manhajin da ya bi irin wannan manhajin na Imam Bukhari, ya tattara abubuwa da yawa shi ma haka. Allah ya musu rahama gaba ɗaya. Saboda haka ya ce wa rubbama awrada al-matn al-hadith bi ghairi isnadi, yana iya kawo matanin hadisi ba tare da isnadi ba, aw yazkuru sahibaihi, ko kuma ya faɗi marwaita hadisan guda biyu, yusamma hadha ta'liqan, sai bayani a ta'liqin sa. Qala Nawawi, ya ce wa inma yaf'alu hadha li'annahu arada al-ihtijaj bil mas'ala allati tarjamaha, yakan kawo haka ne domin ya kafa dalili da mas'ala din wanda ya kawo ta, wastaghna biha, kuma ya wadatu da ita, an zikril hadis aw an isnadihi wa matnihi. Maimakon ya kawo isnadin hadisin da mataninsa, to sai ya ishara akan nan. Wa ashara li kaunihi ma'luman, sai maka ishara da yake gwada cewa ya san wannan bayanin da yake jikin hadisin. Wa min tariqati al-Bukhari, yana daga cikin hanyar da Imam Bukhari yakan bi rahimahullah, al-imsaku wal wara wa tarkil kalam, kamewa da tsantseni da kuma rashin yin magana fi ma lam ya'ti muwaddihan fil Qur'ani was sunna, cikin abin da bai zo a fayyace a fili a cikin Qur'ani da hadisi ba. Wala mai takallam bihi sirr hadhihi al-umma, kuma magabata ba su yi magana akan abun ba baya, to shi ma sai ya shiru akai. An gane? Khasatan fil mushtabahat, fil mutashabihat, musamman akan mutashabihat. Yaqulu rahimahullah, yana cewa kullu man ishtaba alaihi shay'an fanawluhu, ya ce dukkanin wanda wani abu ya cakuɗe masa to ya shiru akan shi ya bashi. Ai yakilahu ila alimihi, to ya bashi ga ma'abutan shi wanda ya san shi. Kama qala Abdullahi ibn Amr radiyallahu anhuma an nabi sallallahu alaihi wasallam, ma ashkala alaikum fakiluhu ila alimihi. Yace manzo Allah ya ce duk abin da ya shiga muku duhu ba ku gane ba, to ku wakilta shi wa wanda ya san shi. Duk abin da baka sani ba, buɗe bakin ka ce ban sani ba, ba faɗuwa ba ne. An gane? Wala yadkhulu fil mutashabihat illa ma bayyana lahu, baya shiga cikin mutashabihat sai abin da ya bayyana masa a fili. Wa waradahu asaran fi zalika, kuma ka samu asar ko hadisi ko maganar sahabi akai. An ji wannan? Wa qala fi mawdi'in akhar, bari mu karanta wannan shafin ko za mu iya karasa mala, akwai time. Wa qala fi mawdi'in yake ya ce wa nahnu ala qawli Umar haisu yaqul, ya ce mu muna kan maganar Umar yadda ya faɗa, inni qa'ilun maqalatan, wato ani qaddara li an aqulaha, ya ce ni ina faɗan abin da Allah ya kaddara in faɗa ne a matsayin na sani. Faman aqalaha wa wa'aha, duk wanda ya hankaltu da abin da na faɗa kuma ya haddace ta, falyuhaddis bihi haisu tantahi bihi rahilatihi, to ya isar da wannan abun har zuwa inda abun hawansa ne kai shi. Wa man khashiya Allah ya iya, duk wanda yake jin tsoron ba zai iya haddacewa ba, fa inni la uhillu lahu an yakziba alayya, ban halatta masa ya je mun ƙarya ba, ya faɗi ya abin da na faɗa. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce wala takfu ma laysa laka bihi ilm, kada ka tsaya ka abin da baka da ilimi akan sa, da abin da baka da ilimi akai kar a tambaye ka ka ce ka sani. Yawa, to wannan shine yana cikin matsalolin da ake samu a wajen sabbin ustazai. Sabon ustazu ne yankan wuka, za a je a yi tambaya wa malami, sai a zuwa nemi malamin zai ba da fatawa, sai a zuwa nemi ustazu a cikin anguwa da dan jallabiyansa, shi kuma sai mene, sai ya saisaita ta, shi ne saisaita ta. To ka iya wa kanka yawa, ba ko azan malamai suna cewa man takallama fi ghairi fannihi faqad ata bil ajaib, duk wanda ya magana kan wazanin da ko kan matsayin da bai sani ba, to ya zo da abun mamaki. Saboda haka ka tsaya akan abin da ka sani, da abin da baka sani ba ka yi magana akan sa. An gane? Ka tura zuwa gaba sai a sanar da sai malamai su gada su faɗa maka. Yawa, sai malamai su faɗa maka. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah kuma ya datar da mu. Ina ga insha Allah ta'ala sai mu tsaya a nan, mun tsaya akan shafi na 52 ko haka. In muka zo za mu tashi kan hadisi, kan Shafi na 52, wa min wara'ihi. Kafin sai mu shiga imtihanuhu rahimahullah, jarraba wanda ya samu kansa a cikin Imam Bukhari. Ya samu jarrabawa iri-iri, to za mu ji irin jarrabawa wanda ya fada. Allah ya datar da mu. Na'am, akwai mai tambaya a taƙaice? Na'am mala. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Saka da ni.
Na'am.
Ƙarin bayani ne malam da mu suka game da
Ƙarin bayani zuwa ga na masussuka.
ba za a iya tafsirin Qur'ani ba tare da
Za a iya tafsirin Qur'ani ba tare da hadisi ba.
ba da ma tafsirin Qur'ani ba babu nuzul.
Babu mene, babu sababin nuzul.
Babu sababin nuzul. Kaga babu sababin nuzul. Da asali ne ta aya ne ta tafiya ne kawai ba kan waye sauka da ya jawo ya yi da suka dafa da yanzu kamar misalin kasari Allah kawai da sauya
Me ya jawo abun ba? Na'am. Sosai. Tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah.
za su zuwa ƙarshe kaga ya akwai wanda ya sauka kai
Tahawurakuma. Na'am. Akwai wanda ta zo ta kawo wannan tashtaki din. Idan ta kawo koken wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ba kuma ya bayani ya kawo ƙarin bayani kawo
Sosai. Ai akwai abubuwa da yawa yanzu wanda ake yi. Yawa a cikin shari'ar musulunci wanda zaka duba, wanda zaka ga babu aya akan su. Yanzu ko kalmar shahada daga Bakara hannasi babu ita. Inda aka ce idan mutum ya zo maka, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum nasraniyun aw yahudiyyun fa yawa falakinu ilayhi la ilaha illa Allah, babu. Ko akwai ne arama? Daga Bakara hannasi babu. Kalman da daka da mutum zaka bashi kalma ya zo musulunta. Ba kaga addini na masu suka ba a shigowa kenan. In ana shigowa kuma ina ya samu? Saboda haka dole dai shi Allah madaukakin sarki da yayi magana akan wannan. Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattakiza ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu shahadu bi anna. Ba cewa aka yi ishahadu la ilaha illallah ba. Kaga wannan magana ake akan cewa qul ya ahlal kitabi kiran su ake, amma ba a ce musu ga yadda za ku kula kana musu ba. Shahidallahu annahu la ilaha illa Allah, la ilaha illa huwa wal malaikatu ulul ilmi qa'iman bil qist. Kaga shi ma ai babu maganan cewa Allah ya ce ku lakana mu wa'inda suka musulunta, babu. Saka dole sai ka koma wajen hadisi da ka samu manzon Allah ya ce umirtu an uqatila nas hatta yashadu Allah ilaha illallah. Ka gani hadisi da ka samu wannan. Sai ka tafi cikin Muslim Muhammad da ka samu inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake fada, wallazi nafsi biyadihi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasrani walam yu'min bima ji'tu bihi illa kana min ashabin nar. Wannan sai ka zo cikin hadisi da ka samu wannan. Duk waɗannan hadisai ake samun su. Ba a samun wannan a cikin abu to ainihin Alqur'ani mai girma. Saboda haka ya ƴan uwa, babu shakka babu yadda za a yi ai addini babu mene, babu hadisi. Saboda dole ne sai da hadisi tukunna, dole sai da hadisi yayi addini. Allah ya datar da mu, Allah kuma madaukakin sarki ya samu dace. Na'am, wa alaikumus salam.
Malam, ƙarin bayani za a yi
Na'am.
zaman tahiya ɗora yatsa.
Na'am.
Mostly mutane suna haka.
Na'am.
Ba hannunsu baya kallon alƙibla.
Hannu baya kallon alƙibla, na'am. Akan maganan na nuna yatsa lokacin da mutum ya zauna a zaman tahiya. Ya zaman tahiya, idan mutum ya zauna lokacin da kai zaman tahiya, abin da ake da buƙata shine ka tsaida yatsanka kuma sannan ka dinga motsa ta. Ya zuwa sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka motsa yatsarka. So saboda haka kuma lokacin da ka zauna zaman tahiya, abin da ya zo shine a cikin sifatu salatin nabi shine in kai zaman tahiya sai ka kalli yatsan. Kallon yatsan zai sa ka tuna da cewa sallah kake yi. Wannan ba zai sa hankalinka ya kushe zuwa wani waje ban ba haka ba, ba wuya sai kaga ka tafi bayanin gari da shinkafa da sauransu, kuma da taliya ya za a kare da yara, duk wannan. Na'am.
Mostly a tsaye haka suke sa.
Na'am.
Ba haka ba yadda suna.
Ba yadda sunna ya tabbatar da shi ba, haka ne. Ba wai mutum yayi haka da shi ba.
Haka suke yi, haka ba su yin haka.
Okay, ba sa yin haka. Abin da ya zo a sunna ba haka ake yi ba.
Mutane
Haka ne mutum zai juyawa, mutum zai ya zama haka kake kallo. An gane? Yawa, wannan shine abin da ya zo a sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wa sallam. So wannan kenan. Saboda haka yana da kyau mu yi ƙoƙari mu gyara. Kazalika in ka tsaya, akwai tsayuwa ma da mutane suke, mutum ya tsaya sai ga kafofinsa sun yi haka. Kafofinka ana so su kalli gabar ne, sannan idanunka ya kalli inda zaka sa goshinka. Amma kar ka tsaya tsayuwan sallah kafofinka kai haka da su, kuma idanunka yana kallon ko ina. Yawa, ko ka dinga kuma motsi a cikin sallan, ga motsi ga wane ne, kasaratu ta hadu yakan kawo sallan mutum ya watse gaba ɗaya, babu tumani na kenan. Sallah ya ba mu ikon gyarawa, Allah ya sa mu wanye lafiya.
Ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka ku. Allah ya datar da mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Allahumma aminna fi awtanina. Allahumma ij'al dawlatana Nigeria aminan mutma'inna. اللهم من أرادنا وراء الإسلام بشر فرد شره عليه واشغله في نفسه ولا تجعله فوقنا يا رب العالمين. ربي يسر ولا تعسر. اللهم آسهم أددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم بك نقاتل وبك نساول ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.